Littafin Mai Sona, littafi na bakwai. Littafin Sa'adatu Waziri Gombe. An ta rubuta muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Godiya ta ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Masu girma da duk waɗanda suka bi tafarkinsa suka akan kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka ina godiya a gare ku masoyana masu sauraron littattafaina a ko'ina kuke a faɗin duniyan nan, a bisa ƙwarin gwiwa da kuke bani da tallafi da ƙwarin gwiwa da nake samu daga gare ku ta hanyar bibiyar littattafaina sau da ƙafa da kuke ta kan yi. Idan da ban samu haka daga gare ku ba, ni ma da ban ci gaba da karanto muku littafi ba. Ina mai ƙara miƙa godiya ta marar adadi mara misaltuwa a gare ku masoya. Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku nake cewa barkanmu da saduwa a cikin littafin Mai Sona, littafi na bakwai, domin jin yadda za ta kaya. To kafin in wuce cikin labarin dai, zan ɗan yi mana wani ƙarin bayani arashi, wato akan ƙirƙira. Ƙirƙirar labari, tun ma ba labari irin wannan na zube ba. Ƙirƙirar labari wata abu ce wacce take ƙulluwa da zarurruka masu kishiyantar junansu ta fuskar halayya da ɗabi'u waɗanda suka sha bamban daga wannan mutum zuwa wancan mutum, daga wannan gida zuwa wancan gida, daga wannan gari zuwa wancan gari, daga wannan ƙabila zuwa wancan ƙabila, daga wannan al'umma zuwa wancan al'umma. Duk da haka, duk wanda ya ga wani hali a cikin wannan labari ya yi kamanceceniya da labarinsa ko nata, to a nan ne ɗan Hamza ina so ku sani arashi aka samu. Kamar yadda yake a cikin labarin nan, ba zai ce wani mutum da yake cikin ko kuma yake a wajen labarin nan ya ɗauki halinsa ya yi ba. To haka zalika shi ma wanda yake wajen, haka zalika shi ma wanda yake waje ba zai ce na labarin nan ya aikata wani hali irin nashi ba. Idan an samu kamanceceniya, to arashi ne kawai aka samu. Haka zalika kuma kamar yadda kowane ɗan adam yake ya kasance tauyayye ba cikakke ba, to zai iya yin daidai, ba lallai kuma ya iya yin daidai ba, haka kuma zai iya yin kuskure. Allah shi kaɗai ne yake ɓanta da siffarsa kuma yake ɓanta da siffar cika. Don haka labari ma zai iya zama ya yi daidai da ra'ayin mai sauraro ko kuma bai daidai da ra'ayin mai sauraro ba. Zai iya yi masa daɗi ko kuma akasin haka. Idan aka samu ɗayan biyu a cikin waɗannan, to fa ba daga marubuciyar ba ne ko kuma marubucin ko kuma shi makarancin. Kawai daga waɗanda abin ya shafa ne a cikin labarin. Idan aka tashi suka akan wadda abin ya shafa za a kansu, ba wai marubuciyar ko kuma makarancin ba. Don haka a kiyaye, Allah ya sa mu dace. Mai sona kenan, ko kuma in ce Mai Sona, duk dai littafi na bakwai. Littafin da Hajiya Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuto, ni kuwa ɗan Hamza na karanto shi. To a littafi na shida dai kun ji inda muka kwana, inda ya zo ya ritsa ta yake tambayar ta. Ita kuma take masa bayani na abin da ya faru. A nan ɗin muka kwana da yardan Allah, kuma daga nan wajen zan ɗora domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Mai Sona, littafi na bakwai. Ya ci gaba da cewa, kin ji albarkacin albarka, ba zan sake ki ba saboda ina ganin har ma da laifina dan sake miki kike yin abin da kike so. Na kau da kai daga gare ki, na bar ki kike abin da kika ga dama. Don haka ba zan sake ki ba, amma zan yi mugun wulaƙanta ki. Zan hukunta ki daidai da yadda kika jefa rayuwarmu cikin kunci. Zan kuntata miki. Na farko daga yanzu Na ƙaurace miki a matsayin mijinki, babu ne babu ke, ko ɗaki ɗaya ba za mu haɗa ba, bare kuma shimfiɗa ɗaya. Ya rintsa ido yana jin wani irin takaici da baƙin ciki da suke kama shi, ya ce, kamar yadda a ta sanadinki wata ba za ta mori rayuwar aure ba, to ke ma ba za ki mori rayuwa ba, ba za ki sake more rayuwar aurenki ba daga yanzu. Kamar yadda kika gurgunta rayuwar wasu, ke ma daga yanzu zan gurgunta rayuwarki. Daga yau ko tsakar gida ba za ki sake fita ba. Kin ga wannan ɗakin da muke ciki? To a ciki zan rufe ki, akwai bayi a ciki, kayanki da komai da komai na ciki. Bayan shi ba za ki samu komai ba. Makulli kuma zan sa na kulle ki, da zarar na tafi shi kenan. Da kaina zan rinƙa miƙo miki abinci sau biyu a rana. Duk wani TV, rediyo, telefon zan cire shi daga cikin ɗakin nan. Daga ke sai ranki za ki rayu har lokacin da na ga dama. Babu shiga babu fita, ba za ki shiga ba, ba za ki fita ba. Haka babu mai shiga wurinki, babu mai fita. Duk mai neman ki zan ce musu kin yi tafiya na tsawon wani lokaci. Daga iyayenki, ƴan uwanki, ƙawayenki, babu mai sake jin ɗuriyanki, sai mutanen duniya sun manta da ke na wani lokaci. Haka zalika sai ke ma kin manta da su. Hankalinta ya yi mummunan tashi, ta sa kuka har da ihu, ta kama ƙafarsa tana roƙonsa akan ya yafe mata. Bai saurare ta ba, ya fige ta da ƙarfi ya shigar da ita ɗaki, ya sa makulli ya garkame ƙofar. Yana jin ihunta, ko tausaya mata bai yi ba, balle ya saurare ta. Haka ya sa kai ya fita ya rufe ɓangaren gaba ɗaya, ya ƙyale ta. Sai security guard kawai da ya saka na ƙofar ɓangaren ta gaba ɗaya. Ya jaddada musu cewar bayan shi babu wanda zai shiga, bai yadda wani ko da wasa ya shiga wannan ɓangare ba. Idan kuma suka bari wani ya shiga, to lallai za su fuskanci mummunan hukunci daga gare shi. Hakan kuwa aka yi. Safiya ta tsinci kanta a cikin mummunan rayuwa mara daɗi, inda ta yi da na sani, ta yi kuka, ta yi masifa, ta yi fushi, ta gama duka ita kaɗai, babu mafita. A kullum idan ya kawo mata abinci baya ko shiga, hannu zai sa ya tura mata, ya ja ƙofar ya rufe ta tamkar wacce take fursuna. To wannan takaitacce kenan kuma farko a cikin littafin Mai Sona, littafi na 7. A gefe guda kuwa na je na tarar a kwana a tashi babu ya a wajen Allah. Yau dai Muhammad ya samu sauƙi sosai, sai dai godiyar Allah ya soma koyon tafiya. Ya yi fari, ya yi ƙiba, ya yi kyau sosai saboda zaman wuri ɗaya, ga hutu, ga cin abinci mai kyau da ƙara lafiya, ga kyakkyawar kulawa da yake samu a asibitin, ga Zara na manne da shi kullum tana ta kula da shi, tana masa duk abin da yake so, komai da yake buƙata tana masa. Kullum yana manne a jikinta tamkar wani ƙaramin yaro. Ita ce take ta karanta masa labarai, take ba shi abubuwa masu daɗi, take masa tatsuniyoyi, duk wata hanyar da za ta ɗebe masa kewa tana yi. Wannan ne ya saukar masa da kwanciyar hankali da jin daɗi saboda shakuwa mai ƙarfi da ta shiga tsakaninsu. Zara da Muhammad kuwa sun zama abin kwatance ne ga duk wanda ya gansu ko wadda ya gansu suke tare ko wadda ke tare da su. Duk watannin nan da Muhammad ya yi a asibiti ba su taɓa biyan ko sisi ba, duk da asibitin gwamnati ne, akwai inda ya kamata a ce sun kashe kuɗi, amma ko sisi Abba bai kashe ba. Haka rayuwarsu ta kasance, ruwa na kwali suke sha, abinci kuma free ne, sai lokacin da ya za su ga an shigo da abinci da abin sha kala-kala mai kyau da tsafta. Wannan kaɗai ya sa Zara take jinjina wa Mahmud da kuma ƙaunar da yake yi mata ba kaɗan kaɗan ba. Ganin Abba ya samu kasuwancinsa sun bunƙasa ne, wasu kuɗi suka shigo masa, sai ya sa ya sayi wani fili a gefen gidansa, ya gina wa Zara da Muhammad ɗaki biyu da falo, sai kicin da bayi. Gini daidai na zamani mai kyau, ya sa musu abin da ya kamata a ciki. Umma da kanta ta haɗu da ‘yan uwanta suka gyara wa Muhammad da Zara gida, komai na gidan da ya fes fes, babu laifi. Iyaye da ‘yan uwa da abokan arziki kowa da murnar dawowar Muhammad gida yake yi. Ranar Litinin babban likitan nan da komai da komai wadda ke duba wadda komai da komai na Muhammad ke hannunsa ya rubuta musu sallama tare da basu magunguna na tsawon wata guda akan in ya ƙare za su dawo, kuma zai dinga zuwa yana duba shi. Ya tabbatar musu da cewa ba shi da sauran matsala, lafiyarsa ma tana nan garau, nan da wani lokaci zai miƙe a hankali ya samu lafiya. Tun da likitan nan ya fara magana, Zara bata ce masa komai ba, sai da ya gama ta ce, likita, ina so ka yi wa ya Muhammad bayanin matsalarsa, amma ba ta hanyar da zai ɗaga masa hankali ba, a cikin nutsuwa, domin ya tabbatar da cewa ya fara samun sauƙi. Likita, Muhammad yana da Right ɗin sanin matsalarsa. Ba na so daga baya idan muka koma gida kuma ya sani, bari ya ce zai tada hankalinsa. Ransa ba zai masa daɗi ba. Tunda dai yanzu ya samu lafiya, ina ga lokaci yayi da zai ji komai daga bakinka da duk abin da ya kamata ya sani daga bakin likita. Tana gama faɗan haka ta tashi ta fita, ta samu Muhammad a harabar asibiti, ta ce masa, "Ka ƙoƙarta ka je ofishin likita, akwai shawarwarin da zai baka." Ta miƙa masa sandarsa, "Gwada tafiya mu gane kai kaɗai ya Muhammad, na san za ka iya, ka miƙe." Ya mata murmushi ce, "Tunda dai kin ce zan iya, ai shikenan Zara." Dariya ita ma ta yi masa, ta yi shiru, ta ce, "Shikenan, shi yasa ma nake son ya Muhammad ɗina, domin akwai shi da ƙoƙari." Ya ce, "Zara na kenan, kuma akwai ta da iya ba wa mutum ƙwarin gwiwa, shi yasa ma you are the best." Murmushi kawai ta yi tana kallon sa yana tafiya, yayin da ita ma take ta tunani yaya zai karɓi maganar ɗin. Tsawon awa guda kuwa ya ɗauka a ofishin likitan nan, sannan ya fito jikinsa ba ƙwari, alamar damuwa da tashin hankali ne suka bayyana a fuskansa ƙarara. Allah sarki. Ta yi saurin isa gare shi game da kau da kanta domin kawai kar mata dan in kada ta yi kuka a gabansa ta sa shi ya karaya. Shi ɗin ma shiru ya bai ce mata komai ba. Lokacin da su Abba suka iso tare da samo mota, suka taimaka ya shiga, suka nufi gida. Tunda suka kama hanya bai iya yi wa kowa magana ba, babu wadda kuma ya ce mai komai. Da alamar ya shiga da ciwo ya kuma fito da baƙin ciki. Umma ne ta yi masa dafe-dafe kala-kala, suna isa aka kai shi har ma da albishir ɗin sabon gidan da aka yi masa. Ya yi dariyar yaƙi, ya nuna wa mahaifinsa farin cikinsa da godiya gare shi. Tabbas duk da ba su da arziki, arziki na a zo a gani, to suna da rufin asiri, kuma zai iya buga ƙirji ya ce an masa auren gata. Sai dai duk abin farin cikin da ya same shi nan ya samu farin cikin nan nasa ragagge ne. Jama'a da mutanen unguwa da abokai suka yi ta shigowa tare da ya musu barka da dawowa. Haka dai suka yi ta fama da hayaniyar jama'a, suna shiga suna fita. Duk yadda Zara ta so ta keɓe da Muhammad domin ta samu ta kwantar masa da hankali, hakan bai samu ba, bata samu sarari da damar yin hakan ba har sai da daddare. Bayan kowa ya kama gabansa, suka yi sallama da iyayensu, suka nufi gidansu wanda yana nan a manne da na Abba. Zara ta yi ƙoƙarin kimtsa ko ina kayan da suka dawo da shi daga asibiti, ta shirya musu tsaf kayansu. Har ta gama ta shigo gefen nan bai ce mata komai ba. Ya shiga ɗaki ya zauna a kan gado ya haɗa tagumi, abin duniya ya ishe shi. Zara ta shigo ta same shi a haka, ita ma tagumi ta yi, ta shigo gaba tana ta sa shi a gaba tana kallon shi, ta zura masa ido. Ya kalle ta, hawayen da yake makale a idonsa suka gangaro, ya faɗa jikinta, yana ya rungume ta ya kama kuka. Bata hana shi kuka ba saboda ta san abin da yake cin ransa, hakan zai sa kawai ya samu sauƙi a zuciyarsa. "Zara, me yasa kika aure ni?" Abin da yake faɗa mata kenan. "Bayan kin san bani da sauran amfanin aure na, zan kuntata miki rayuwa ne?" "Haba Muhammad, ya isa, ya isa. Me yasa kake irin wannan magana? Ka kwantar da hankalinka, rayuwata ba za ta taɓa kuntata domin ina tare da kai ba. Believe me ya Muhammad, farin ciki na da kwanciyar hankalina yana tare da kai ne." Ta rungume shi ta kwantar da shi, tamkar wani ɗan jinjiri take lallashin shi. "Wannan abin tashin hankali ba abin tashin hankali ba ne. Idan kana shan magani yadda ya kamata za ka samu sauƙi, kuma yanzu ma ba wai ka nakasa ba ne, a'a. Kafin maganin ka ya ƙare za ka samu lafiya insha Allahu. Abba ma ya zayyana haka, yana kuma neman magani na gida. Muna kuma kan addu'a." Ya kalle ta, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskan shi, ya ce, "Zara, bana jin na nakasa, bana jin kuma ina da lafiya Zara. Zara, ina da feeling sosai a kanki, a duk lokacin da na taɓa ki ina jin abin har cikin jikina. Don haka ni ban yarda bani da lafiya ba, ban yarda ba Zara." "Na ji ya Muhammad, ai lafiyar ka ƙalau kake, kar ka damu. Kaga a halin yanzu ka dawo daga asibiti kenan, kana buƙatar hutu, duk wani tunane-tunane da wani abu ka cire shi a ranka. Haka zalika ka dinga lallashin kanka." Ita ma haka ta dinga lallashin shi har bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Ta gyara masa kwanciya yayin da ta kifo a kansa tana masa kuka. Rayuwa fa kenan, yau da yau da kullum babu abin da ya bari. Don haka a cikin ikon Allah Muhammad ya samu lafiya, ya warke sare da taimakon Zara da kuma ƙarfin gwiwa da haɗin kai da take bashi na rayuwarsu. Rayuwa dai ta zama mai sauƙi da jin daɗi. A gefe guda kuwa maganin asibiti da maganin gida da addu'a da haka da Muhammad ya samu sauƙi, ya samu cikakkiyar lafiya, ya zama cikakken namiji kuma mijin Zara.
Sai dai duk da haka likitoci sun ce dole ne ya iya zai ba dole ne ya iya haihuwa ba, ta iya yiwuwa kuma ya iya samun haihuwa, saboda abubuwa da suka samu matsala na halittar shi rabi, rabi da rabi ne kawai. Mahmud kuwa gadan-gadan ya ci gaba da harkokinsa, ya kau da kai, ya haɗiye so, ya haɗiye ƙaunar Zara, ya binne shi a zuciyarsa. Duk yadda hanyar da ya san za ta haɗa shi da Zara ma ya biya toshe, da kuma Muhammad kanta ya toshe hanyar, baya shiga rayuwarsu, baya shiga komai nasu. Sai dai abu guda da ba zai iya ba, wadda ba zai daina jin labarinta ba, da kuma halin da take ciki, wani hali take ciki. In tana cikin matsala to zai bi duk hanyar da ya kamata domin ya warware mata ba tare da saninta ba. Don haka yana da labarin samun lafiyar Muhammad, hakan yasa ya fito da Safiya daga dogon hukuncin da ya yanke mata, ya kafa mata dokoki da sharuɗa wadda dole sai da ta bi su. A horon da ya mata ne ta ji jiki ba kaɗan ba, ta sha kunci da azabar zaman kaɗaici wadda sai da ta rame ta lalace ta fita hayyacinta. Wannan abu kuwa da ya faru bai sa Safiya ta daddara ba, ta ci alwashi, ta kullaci Mahmud a ranta, ta kuma yi niyyar sai ta ɗanɗana masa ɗaci fiye da wadda ya ɗanɗana mata. Wani abin da yake ƙara mata takaici, yadda take yawan jin Mahmud yana ambaton Zara ko da a cikin baccinsa ne, duk da ta yi aure. A ranta takan ce wannan akwai mayan Zara, sai ka ce wadda ta yi masa asiri. Kullum da tunanin yadda za ta ƙulla masa wani baƙin ciki take kwana take tashi, tana ta tunanin yadda za ta yi ɗaukar fansa ne kawai a ranta, domin ta tabbatar da cewa in dai wannan sabuwar rayuwar da ya kafa mata ya zamo mata shine ya zo na ƙarshe, lallai da babbar matsala. Watannin Muhammad 6 da warkewa ya soma fafutukar neman aiki, wadda shi wata jiha yake hari kuma federal government, domin baya ƙaunar ganin abin da zai haɗa shi da gwamnatin jihar su koda da aiki ne. Burinsa ya samu aiki ya tattara Zara su bar garin. Ganin Zara na zaman haka ne ya bata shawaran komawa makaranta. Ta yi murna ƙwarai da gaske, bata yi wuyan samun admission ba, ta shiga ta fara aiki daga aji 4 na secondary school. Mahmud ya fi kowa murnar komawan Zara makaranta. Da safe za ta tashi ta shiga gida ta gaida su Abba da Umma, sannan Muhammad ya raka ta har makaranta. Wata ran bayan ya dawo ne sai baya dawowa sai sun tashi, wata ran kuma gida yake dawowa shi zai yi musu. Wata ran ma baya dawowa, jiran ta yake sai sun tashi, wata ran ko gida yake dawowa shi zai musu girki. Duk abubuwan da yake domin ya burge Zara ne, ya sa ta farin ciki, yana iya ƙoƙarinsa haka duk inda za ta je to tare za a gansu. Wani lokaci yana zuwa kasuwa gun Abba, haka zumuncinta da Malam Sulaima ya yi ƙarfi sosai, ya zama na tamkar wani ɗan uwanta na jini. Matarsa kuwa ta zame mata uwar ɗaki, duk wasu shawarwari da abubuwan da ya shafi rayuwar zamantakewar aure ita take koya mata. Zara tana aji 5 Muhammad ya samu aiki a garin Kaduna. Murna a wurin Zara da iyayensa da shi kansa ba a magana. Ya samu babban matsayi mai girma idan aka yi la'akari da karatunsa mai daraja ne a wancan lokacin ɗin. Nan da nan ya soma shirin tafiya, inda ya tabbatar wa Zara zai yi ƙoƙarin neman gida ya zo ya ɗauke ta kafin nan ita ma ta yi jarabawar ƙarshe. Ranar da zai tafi Zara ta sha kuka saboda ba ƙaramin sabo da shakuwa suka yi da juna ba. Komai a tare suke, ba ta da wani abokin da ya wuce Muhammad, haka shi ma ba shi da abokin da ya wuce Zara. To amma ba yadda za ta yi. Kamar kullum wannan karo ma ita ta yi ƙoƙarin ba shi ƙarfin gwiwa tare da masa addu'ar samun nasara da kuma taimakon Allah akan aikinsa. Tunda Muhammad ya tafi Zara tana cikin gida wurin Umma, a nan take ini, wata rana takan kwana ma a can, amma dai ba kullum ba, saboda in kewar Muhammad ya cika ta takan je ɗakinsa. A gadon baccinsu take kwanta ta shaƙi daddaɗan ƙamshinsa, ta sa turarensa, haka ba ƙaramin kewarsa yake ɗebe mata ba. Su Zara da Allah sarki, yayin da su Zara an ƙara girma da cikan halitta, duk wanda ya ganta ya san ya ga cikakkiyar mace wadda hankali da nutsuwa suka gama shigarta. Shekarunta za su iya kai 20 a halin yanzu, amma tunani da hangen nesanta ya zarce na shekarunta. Wata safiyar Litinin Zara ta taso daga makaranta kenan, ta fito ta fara tafiya ta ga wata babbar mota haɗaɗɗiya mai kyau ta tsaya a gabanta, wadda hakan sai da ya tsinka mata zuciyarta domin ta san motar nan tabbas ta gidan gwamna ce. Kaucewa za ta yi ta wuce sai ta ga an buɗe motar, wata mata ta fito ta sha gabanta, ta sha ado da kaya irin na masu kuɗi. Ko da bata san wace ce ita ba, amma dai ta gane ta, Safiya ce matar Mahmud. Gabanta ne ya faɗi domin ita yanzu tana tsoron duk abin da zai haɗa ta da mutanen nan. Safiya ta yi mata murmushi, ina wuni malama Zara, ko za ki iya shiga daga cikin mu yi magana?
Ta kau da kai alamar ba za ta shiga ba. Safiya ta ce, to ba laifi ba ne ai, in ma ba za ki shiga ba. Guduwa zan yi da ke ne Zara? Ina so in baki haƙuri ne a bisa abin da na yi miki da ke da yayanki, ki yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Zara ta kalle ta a taƙaice, babu komai, ai ya wuce. Bata tsaya ma ba balle ta saurari mai za ta sake cewa. Ta wuce gida, abin da yake ta bata mamaki tana tunani a cikin ranta. Haka Safiya ta yi ta tsiri matsawa Zara, ita wai a dole sai sun yi abota. Ita kuwa Zara fir ta ƙi, amma dai da ta nace mata har gida sai da ta dinga binta. Ta fahimci Zara na gidan nan, in ta fahimci bata nan tana gidan Umma, sai ta faki hanya ta ɗauki motar Mahmud. Bai ma sani ba ko da daddare ne za ta tafi gidan Zara. Abin nan da ya ishi Zara har 'yan unguwa suka soma magana, ana ganin motar gidan gwamna kullum tana zuwa gidan Zara. Don haka Zara sai ta yi saurin faɗa mata cewa ta yi wa Allah ta daina zuwa wurinta, ita ba ta da ra'ayi ko sha'awar harka da ita, sam ita ba ta son wani matsala a rayuwar aurenta. Safiya ta kwantar da murya kamar da gaske ta ce, ni dai ina so mu kulla zumunci ne da mutunci ne da ke. Kin ga garin nan ban san kowa ba, amma tun da zuwan mu garin nan sai gashi na zamo miki matsala. Zan daina, amma idan dai da damuwa zan tura a faɗa miki sai ki zo. Zara ta amsa da shi kenan na ji. Ita dai haka ta samu suka rabu lafiya. A wannan dare Safiya da tana komawa gida bata ankara ba ashe Mahmud ya dawo, don ta faki ido ne, yana fita sai ta fita kafin ya dawo ta dawo. Wuyanta ya tafko ta ne ya yi mata wata irin shaƙa wadda har sai da shaƙe ta dai sai da idanunta suka fifito. Ta ji numfashinta ya tsaya mata na wasu 'yan lokuta, idanu suka fifito, sannan ya sake ta ce yana mata wani mugun kallo ce, Safiya, idan na sake ji ko kuma wani abu kin bi hanyar unguwar su Zara, zan naka saki, zan naka saki, zan karya miki kafa da hannu. Za ki fuskanci mummunan hukunci a tare da ni idan kika yi ƙoƙarin kamin matsala akan Zara. In har ya so ya kashe, in ya so a kashe ni, ni babu ruwanki a kashe ni ko? Don haka kar ki kuskura in ji ko in gani kin sake bin hanyar da take bi. Wani tsawa da ya daka mata ne, kina ji na ko? Na ji. Ta faɗi haka a kiɗime kuma a tsorace, ba zan sake ba, dama zumunci nake son yi da ita, amma ba zan sake ba. Ya ce da ya fi miki. Ya wuce ya bar ta a wurin ta sauke numfashi ɗaiɗai. Tabbas ta yarda mijinta mahaukaci ne akan Zara, zai iya kashe ta, don haka sai kawai ta canja salo da tunani. Wannan kenan takaitacce a gefe guda littafin mai suna littafi na bakwai. A ci gaba da labarinmu na littafin mai suna kuwa a gefe guda wa ya kasance ranar wata Juma'a wani mummunan al'amari ya faru wadda ya canza rayuwar Zara gaba ɗaya. Ni ko ɗan Hamza nake cewa Sa'adatu Waziri Gombe ce ta dai rubuto. Don haka nake cewa mu je zuwa domin jin mummunan al'amarin da ya sauya rayuwar Zara gaba ɗaya. To a nan ranar Juma'an ne dai Muhammad yake zuwa ƙarshen hutun sati daga Kaduna, duk bayan sati 2 yake zuwa. Zara na zaune a cikin aji tana jiran wata ƙawarta 'yar unguwarsu ta fito su tafi gida tare. Wata malama ta shigo ta ce ana kiranta, ta fito tana mamakin waye. Wata mata ce ta kalle ta da kyau bata gane ta ba. Bayan da suka gaisa ne ta kalle ta ta ce, baiwar Allah, ban gane ki ba. Ta ce uwar gidan gwamna ne take neman ki yanzu cikin gaggawa. Zara ta yi shiru ta ce lafiya kam? Ta amsa ta to ba lafiya ba, ba ta da lafiya, tana cikin wani hali, ta ce tana son ganin ki da gaggawa, akwai magana da take son faɗa miki akan mijinki. Tuntuni Zara ta ruɗe, hankalinta ya tashi, to menene? Zuciyarta ta shiga magana. Daga ƙarshe ta yanke shawarar bin matan nan har ɗakin Safiya. Tana nan a kwance sheme-sheme tana numfashi sama-sama wani irin yanayi. Zara ta iso wurin ta ruɗe ba kaɗan ba tare da faɗin lafiya, me yake faruwa? Ta durƙusa gaban Safiya, bata ankara ba kawai sai ta ji an danne ta, an shaƙa mata, an sa mata wani farin ƙyalle a hancinta, tana shaƙa kenan sekon ɗaya bata ƙara ba ta faɗi a wurin. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Da sauri Safiya ta miƙe tana dariyar mugunta tare da matan nan suka ja ta har zuwa can cikin ɗaki. Ta karkatar da hankalin security ɗin wurin, suka bi wata barauniyar hanya suka ja Zara zuwa wani ɓangare na Mahmud. Har zuwa ɗakinsa, akan gadon baccinsa suka ajiye ta suka fito. Ta ciro wani garin magani ta zuba masa a cikin jus wadda ta tabbatar kullum yana dawowa babu abin da yake tsayawa sai ya sha wannan jus ɗin kafin ya isa ciki. Tana zubawa ta lallaɓa ta fita. Mahmud kuwa yana dawowa ta biyo shi tana wani irin labarin ƙarya, sai da ta tabbatar ya sha jus ɗin nan sannan ta lallaɓa ta fita wai za ta je ta haɗa masa abinci. Uniform na jikinsa yake ƙoƙarin cirewa.
Hannayen rigarsa, amma sai ya ji gaba ɗaya ya kasa cirewa. Jikinsa ya mutu laƙwas, wani irin bacci mai ƙarfi ya fara fisgansa. A daddafe dai yana layi ya nufi ɗakin baccinsa da niyyar kwanciya. Yana shiga ya tsaya cak, fuskanta ya hango tana kwance a gadonsa tana bacci, hankalinta a kwance. Ya girgiza kai har don ya tabbatar, ya ga dai har yanzu ita yake gani. To wai mafarki yake ne ko yaya? Ya zira mata ido yana matsowa a hankali. Tuntuni bacci ya ci ƙarfinsa, kawai ya faɗo a wurin shi ma bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Nan fa Safiya ta lallaɓo ta shiga ta yi bincikenta, ta ɗauki abin da take buƙata. Kuɗi kam dai ta kwashi kuɗi masu yawan gaske, ta sa makulli ta rufe ƙofar ta garkame ta yi waje. Dariyar mugunta ta yi ta ce, yau dai na ɗauki fansa akan Mahamud, ba ni ka rufe ba, ni ma zan maka adalci. Na haɗa ka tare da masoyiyarka a ɗaki ɗaya, sai ku more baccinku, ku sha rayuwarku, in kun tashi ku more soyayyarku kai da ita har ku mutu a wannan wuri, domin babu wanda zai san da kuna nan a nan. Ɓalla ƙofar nan kuwa, ko da sojoji irin ka 10 za su haɗu, to kafin su ɓalla sai sun yi da gaske, in ma zai iya ɓallawa, bare kuma kai ɗaya. Bye bye Mahmud, a ci soyayya lafiya kai da masoyiyarka Zara. Daga nan kuwa ta rufe ƙofar falon ta je ta tattara komatsanta ta gudu ta bar gidan, ko kuma in ce garin ma gaba ɗaya, domin ta san hukuncin ta mutuwa ne kawai idan har ta bari Mahmud ya farfaɗo ya riske ta. Dan haka kawai ta gudu ta bar garin da niyyar ƙasan ma gaba ɗaya za ta bari, saboda ta saci kuɗi ba kaɗan ba masu yawan gaske ta gudu. Wannan takaitacce abin da ya faru kenan a nan bayan ɗaukar Zara. To a can gefe guda kuwa, tun da Umma ta ga an yi sallar Juma'a Zara bata dawo ba, abin ya dame ta, ta sa a bazama ko ina neman Zara, ko ta wuce gidanta sai ta biyo, ko da za ta wuce gidanta sai ta biyo wurinta. Nan da ta miƙe ta nufi gidanta, ta duba ko ina ma bata leko ba ne. Tana zuwa ta samu kwaɗo a ƙofar gidan, ta dawo tana mamaki. Wasa wasa dai wasa gaske har la'asar babu Zara. Abba ma ya dawo, suka hau neman ta duk inda suke tsammanin za ta je babu ita, har gidan ƙawayenta wanda suke yan ajinsu babu labarinta. Sun dai samu ƙarin haske na cewa wata mata ce ta zo ta kira ta a makaranta, suka fita a tare da tare har aka tashi. Hankalin su Umma da Abba yayi mummunan tashi. Abin da ya faru da Muhammad a baya shine ya dawo musu, ba dai sace Zara aka yi ba. Ya so ya kai ƙara a police station, amma sai ya jira zuwa Muhammad tukun. Sai dai bai zauna ba, nema suka sake bazama ko ina, ba ji ba gani, har goshin magariba Muhammad ya iso. Tashin hankali kenan wadda ba a sa maka rana. Tuni Muhammad ya ruɗe da jin bakin labari na batan Zara. Lokaci guda kuwa ya tara da kowa, ya tara ma kowa hankali, bai ma san me yake faɗi ba. Ko gida bai shiga ba, ya bazama cikin gari, ko ina cikin unguwar su kaf gida gida yake bi yana tambayar ta ko an ganta, babu wanda ya ji labarinta, amma ko mai kama da ita ma babu wanda ya ce ya gani ko ya sani. Kwatanta tashin hankalin da Muhammad ya yi a wannan rana ba zai yiwu a gare ni ba ni kam. Haka ya dinga yawo yana yawo, ya dawo gida gaba ɗaya ya haɗa kai da gwiwa, yana fidda hawayen baƙin ciki, kunci da takaici, ya rasa inda zai sa kansa ya ji daɗi a rayuwa. Yana cikin wannan yanayi ne wani tunani ya faɗo masa, ko MG ne ya sa aka sace Zara kamar yadda ya sa aka yi masa. Miƙewa ya kamar wadda aka mutsina da sauri, yana zub da hawayen baƙin ciki yana maganar zuci. Tabbas ya yi kuskure babba da ya ɗauka cewa komai ya wuce, su suka ci gaba da zama a garin nan. Mai Mahmud ya ɗauki kansa ne kam, dan yana gwamna sai ya ɗauke masa mata, bai isa ba. Wannan karo zai nuna masa ya yi babban kuskuren da ba zai sake maimaitawa ba a rayuwarsa. Gidan Malam Sulai ya nufa kai tsaye da masifarsa da bala'insa ya shiga, sai dai ya yi rashin sa'a Malam Sulai baya gida, an tabbatar masa da yana gidan gwamna suna wani aiki yau. Ya tambaya ko Zara ta zo gidan, aka amsa mishi bata zo ba. Daga nan ya wuce gidan gwamna kai tsaye, sai dai ba kayan sauƙi ba ne ya yi ido huɗu da gwamna, waɗannan sojoji ma masu ban tsoro. Haka kuma ya san bai isa ya shiga gidan ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, don haka a ƙofar babban gate ɗin gidan ya zauna. Nan ma ba su ƙyale shi ba, sun kore shi daga wurin. Da yake mai taurin kai ne bai tafi ba, ya tsallaka ya nemi wuri ya zauna, ya tabbatar wa kansa ko kwana zai a nan wurin ba zai tafi ba sai ya ga fitowar Malam Sulai ko Mahmud. Sannan ya shirya cin mutunci da ɓata suna da zai yi wa Mahmud da yanke da ya ɗauke masa matarsa, domin shi ya saya wa kansa, kuma ya tabbatar da cewa Mahmud ne ya sa aka ɗauke mishi Zara, babu ko shakka a wannan lamari. Lallai kam, to kun ji dai wannan kenan. A gefe guda kuwa, da misalin ƙarfe 11 na dare ya farka daga bacci mai nauyin da ya ɗauke shi.
Ya dafa kai saboda nauyin da ya ji kansa yana masa. Duhu ne ya mamaye ɗakin ɗin. Saukar numfashi da ya ji a bayansa ne alamar bacci mai nauyi. Miƙewa ya yi da sauri, ya lalubi wutar ɗakin ya kunna. Haske ya mamaye ɗakin, ya ci karo da fuskan Zara. Zuciyarsa ta tsinke, ya ji jikin shi ya haurawa. Mamaki ya mamaye fuskansa, kallonta kawai yake yi, bacci take sosai. Nan ne ya rufe ido, ya tuno da abin da ya faru. Da dawowar sai daga kai ya kalli agogo, ƙarfe 11n dare. Zara na ɗaki a cikin wannan dare, me ke faruwa ne? Tana bacci hankalinta kwance, ga yunifom jikinta. Ya ƙura wa fuskanta ido, rabonsa da ita tun ranar da suka rabu a asibiti ranar ɗaurin aurenta. Tun da ya ji santa da ƙaunarta ya fara ƙara ratsa shi kenan, yana bin sa ta ko ina, ji yake yi ƙaunarta da santa suna ƙara kashe mishi jiki. Zara'u na a gidana, a ɗakina, a kan gadona, me ke faruwa da ni? Ko dai mafarki nake? Me ya kawo Zara ɗakina? Da kanta ta zo har ta kwanta tana bacci ko kuma yaya? Ya matso kusa da ita, har yanzu kallon ta yake, wani irin kasala ya fara ji, jikinsa ya yi mugun mutuwa da santa. Hawaye ya soma zubo masa, hawayen ƙaunarta. Zara'una, ya faɗi haka cikin muryar bacci. Ina iya controlling komai a rayuwata, amma banda sanki da ƙaunarki. A duk lokacin da na ganki bana iya controlling ɗin kaina. Duk lokacin da na ganki a gabana nakan manta da komai, nakan manta da me nake yi, na manta da komai na duniyan nan sai ke kaɗai. Ya limshe idanunsa yana son jin tana bin jinin jikinsa sa ko ina, santa yana ratsawa, yana shakar soyayyarta yana ratsa jikin shi. Wani ajiyar zuciya ya sauke, yana numfashi da sauri tamkar wadda aka tsikara da allura, ko da yake dan uwan tsikaran ne ko kuma wadda yake tsere tsakaninsa da zuciyarsa, kwakwalwarsa da jikinsa. Lokacin kuwa ta miƙe ta buɗe ido a hankali, ta dinga ganin sa dishi-dishi, fuskanta ta gani, wanda hakan ne yasa ta yi saurin saka hannu ta mutsuke idonta. Lallai ka gentle face. Ta sake gani mai cike da ƙwarjini. Malam MG, ta faɗa a tsorace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ta faɗa da ƙarfi kenan. Jin muryarta ne sa shi buɗe ido da wuri. Ta miƙe game da ja da baya. Ya aka na zo nan? Me nake a nan? Wa ya kawo ni nan? Kafin ka ankara hawaye sun cika mata idanunta. Ta yi mugun ruɗewa da gigicewa, tana salati tana faɗin, waye ya kawo ni nan? Malam MJ, me kake yi a nan? Ganin yadda ta ruɗe ne gaba ɗaya, sai kawai shi ma ya ji ya ruɗe, hankalinsa ya mummunan tashi. Kuka ta saka masa. Wayyo Allah na, na shiga uku. Ya Muhammad, Abba, Umma, ya zan yi in fuskance su? Wayyo Allah. Ta sa kuka matsananci, ta nufi ƙofa da sauri, sai dai kuma kash, a rufe ƙofar take gam, ko motsi ba ta yi, balle hakan ya sa kukanta ya taimake ta. Ta matso kusa da shi tana kuka cikin tsananin ruɗewa da firgita. Malam MG, ka taimake ni ka buɗe min ƙofar nan, dan Allah ka buɗe min. Na shiga uku, ya zan yi da raina? Wayyo Allah na. Mahmud ya kamar ya sa hannunsa ya kai ya kawo ta, ya sa hannunsa a kai ya rusa ihu don baƙin ciki da takaici. Babu abin da ya fi tsana a rayuwa a duniyan nan irin ganin tashin hankalin Zara. Yau dai gashi ya ganta cikin kunci da baƙin ciki, da ransa yana ji tamkar ya rungume ta ne ya bata haƙuri ya lallashe ta, amma ba dama. Ya ce, ki yi haƙuri Zara, ki shiru, ki share hawayenki, zan buɗe miki ƙofa, za ki fita har ki tafi gida, kar ki damu, Malam MJ na tare da ke. Ya nufi ƙofar nan da sauri, babu yadda bai yi ba ya buɗe, amma ya gagara. Ƙofa ya yi musu, ran shi ya yi mummunan ɓaci, ya dinga dukan ƙofar nan da ƙarfi har ya gaji. Zara kuka take ganin ƙofa ta ƙi buɗuwa, da ya ƙara ɗaga mata hankali kenan. Shi ma Mahmud abin da ya gagara kenan, sai kawai ya sa ta a gaba ya tsaya, ya rasa ma me zai yi, sai kawai ya dafe kansa, zuciyarsa kamar za ta fashe don haushi. Duk da dai kawai nan take sai ji ya tsani kansa, saboda yau ya ga Zara a cikin baƙin ciki tana hawaye na damuwa, babu abin da zai iya yi mata na taimako. Gaba ɗaya ta ruɗe, hankalinta baya jikinta. Zara, me ya kawo ki gidan nan? Zara, me yasa kika zo? Wa ya kawo ki? Me kika zo yi? Ta fashe da matsanancin kuka ta soma magana. Anti Safiya ce ta sa aka ɗauko ni, ita ta ce mini baka da lafiya, kuma za ta faɗa mini wani abu akan ya Muhammad. Tunda na zo gidan nan, daga nan ban sake sanin me ke faruwa ba, sai yanzu da na buɗe ido na ganni a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi da raina? Me zan ce wasu Abba da ya Muhammad? A lokacin MJ ya fahimci sharri da munafurcin da Safiya ta haɗa. A wannan lokaci ne ya bakin ciki da dana sani na auren mace irin Safiya da kuma ci gaba da zama da ya da ita bayan tuggun da ta yi masa. A tunaninsa za ta gyaru. Wayyo, gashi yanzu Ta jefa mini Zara a cikin halin ƙunci, cikin halin ƙaƙani-ƙaye. Tabbas Safiya ta cuce ni, ta taɓo mini inda ta san zai mini ciwo fiye da komai a rayuwa. Ta taɓo mini Zara'una, ta taɓo rayuwar mu Mahmud gaba ɗaya. Ya mai da kallon shi gare ta, idanunsu jawur kamar wuta, ya miƙe. Ko da zai cutu ne sai ya buɗe ƙofar nan, sai ya fidda Zara, komai dare zai mai da ita gidanta. Nan ya miƙe ya nufi ƙofar, ya dinga dukanta da ƙarfinsa, ba ji ba gani, idonsa ya rufe nan take kawai gaba ɗaya. Shi dai sai ya ga ya buɗe ƙofar ya fidda Zara. Yayin da shi kuma ya rasa mai ke masa daɗi, yayin da idan Safiya ta bari suka haɗu suka yi ido biyu, lallai kashinta ya bushe. Abin da yake ta sakawa a ran shi kenan. Tun kusan ƙarfe 2n dare yake ƙoƙarin ɓalle ƙofa, dai babu nasara har kusan ƙarfe 5 na asuba. Ganin ya ci nasarar buɗe ƙofar dai abin ya gagara, hakan ya saukar masa da wani irin sukuni na farin cikinsa. Ya yi nasarar ɓalle ƙofar ɗin, ya kalli Zara. "Na buɗe miki ƙofa, Zara, share hawayenki." Ta saka kuka. "Na gode, Malam MG." Yana mata murmushi. "Zara, ki daina kuka, ba na so, ki daina kuka." Ta lura da tashin hankalin da ya shiga lokaci guda, ga hannunsa duk ya kumbura, gashi na da jini da yake zuba. Tausayinsa ya kama ta, ta fashe da wani matsanancin kuka. "Zara, me ya same ki? Na san kina tunanin me zaki ce a gida ko? Zara, idan mijinki ya yarda da ke, ki masa bayani, zai fahimce ki, shi kuma zai fahimtar da iyayensa." "Zara, Allah ne shaidan mu." "Na sani, Malam MG, kuma na sanya Muhammad zai yarda da ni, ya yarda da ni, ba zai taɓa min mummunan zato ko zargi ba. Sai dai na san yana cikin damuwar rashin gani na yini guda, har ma in ce kwana guda ba wasa ba. Tabbas ɗazun kaina ne yake wani irin yanayi, kaina nake yi wa kuka a halin da na tsinci kaina, amma a halin yanzu kai nake yi wa kuka. Malam MG, me yasa kake yi wa Zara irin wannan ƙauna a rayuwarka? Malam MG, lokaci yayi da ya kamata ka buɗe wa wasu zuciyarka domin su samu damar shiga. Lokaci yayi da zaka samu wacce zaka so ta, ta soka, ku yi rayuwa mai daɗi, wacce za ta kula da kai fiye da Zara. Malam MG, you deserve to be happy. Malam MG, ka dubi hannunka, ka dubi yadda ka yi wa kanka rauni, ka dubi yadda ka ji wa kanka ciwo, ka yi wa kanka illa, ka ji wa kanka ciwo, kuma ka ji wa zuciyarka ciwo, ka sake kuma ji wa zuciyarka ciwo. Haba Malam MG, haba, ya isa haka Zara. Kar ki mini kuka Zara, wannan ƙaddaran tawa ce, kuma na yarda da ita, na yarda da ƙaddara, na rungume ta hannu bibbiyu. Abin da kika kira ciwo shine abin da yake bani farin ciki. Sannan wannan rayuwa da kika faɗa, na riga na yanke wa kaina hukunci, ba zan taɓa yin irin ta ba. Rayuwa dai in dai ba da Zara ba, to babu wani abu har ƙarshen rayuwa. Haka zalika rinza idanunta ta hawaye yana gangaro mata, ta nufi ƙofar fita, ba ta da sauran kalaman da za ta faɗa masa. Tana fita falon kuma ta tarar da wata sabuwar, domin kuwa ita ma ƙofar a garkame take gam da wani makulli. Sabon tashin hankali kenan, har tsoron faɗawa MG ta ji, saboda ba za ta juri sake ganinsa a cikin azabar ciwo ba. Idan dai ya sake kuskuren dukan ƙofar nan, to tana iya yiwuwa hannun shi ya yi lahani. Tak ta tsaya a falon yayin da MG yake cikin ɗaki. Tashin hankali wadda ba a samu ta rana. Lallai kam muna nan a littafin Mai Sona, littafi na bakwai har yanzu, littafin Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuto, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Yayin da ya kasance a ƙofar gida kuma har asuba, Muhammad yana nan a zaune a ƙofar gida yana jiran Malam Sule. Ganinsa yana ta kaiwa da kawowa ne a ƙofar gidan ya sa sojojin nan suka jawo shi suka hau shi da duka, saboda ya ƙi barin wurin, yana ta kaiwa da kawowa, ba ji ba gani dukan shi suke yi. Yayin da Muhammad kuma bai fasa magana ba, cewa ke sai an fito masa da matarsa kafin ma ya bar ƙofar gidan nan. Hayaniyansu ta yi yawa ne ya sa Malam Sule isowa wurin domin ganin me ke faruwa. Ganin sojojin nan sun sa Muhammad a gaba da duka ne ya matuƙar bashi mamaki da ɗaure masa kai, ya daka musu tsawa tare da cewar, "Menene haka?" Ya nemi ƙarin bayani. Ɗaya daga cikin sojojin ne ya masa bayanin abin da ke faruwa. Nan ya ja Muhammad ciki. Yayin da Muhammad ke fidda numfashi sama-sama, Malam Sule ya ce, "Muhammad, me ya kai ka rigima da sojoji? Ka san za su iya ji maka ciwo ko? Kuma waye ya faɗa maka Zara na nan a cikin gidan nan? Me zai haɗa Zara da gidan nan? Haba Muhammad, da hankalinka. Rabon Zara da Yallaɓai tun ranar da aka ɗaura mata aure, babu abin da ya sake haɗa su. Ya za a yi kai irin wannan tunani da girmanka?" Muhammad ya kafe kai da fata ya ce, "Ko fa ka yarda ko kar ka yarda, Malam Sule, Zara tana gidan nan. In kun ki In kuma an ƙi fito min da matata, to duk abin da ya faru ko kuka jawo wa kanku, ne babu ruwana. Malam Sule ce, Muhammad, baka da hankali, me zai haɗa ka rigima da sojoji? Sojojin ma masu mulki, ka san masifa da hatsarin da yake tattare da kai kuwa in ka ce za ka ci gaba? Ka san za a iya rufe ka babu mai sake jin ɗuriyarka? Kai karfa ka jawo wa iyayenka da Zara asararka, ka je ka nemi Zara a wani wurin. Ni bana so yallaɓoi ma ya ji ta ɓata, a halin yanzu hankalinsa zai tashi. Ni zan taya ka mu nemi Zara. Zara'u kamar ya take a gare ni, za mu nemo ta duk inda ta shiga ta fita. Muhammad ya ce, ni fa Malam Sule ko me zaka ce ba zan yadda ba. Na san fa matata tana cikin gidan nan, kuma a nemo min Zara da ko kashe ni za a yi ba zan bar gidan nan ba, kuma ka sa ido ka ga abin da zan yi. Nan take sa ka ya fice cikin fushi, yayin da Malam Sule ya shiga yana ta tunanin me ke faruwa. Shi dai yana da tabbacin yallaɓai bai san da maganar Zara ba, kuma Zara ba ta gidan nan. To me yasa ma Muhammad ya dage da cewar Zara na gidan nan? Shin shi ya je ya faɗa wa Mahmud, ya je faɗa wa Mahmud ne ko kuma yaya? Muhammad na fita bai wuce ko ina ba, kawai sai ya wuce media, ofishin masu yaɗa labarai na talabijin, na rediyo, jaridu, duk da sauransu. Ya ce gidan gwamnati akwai labari mai muhimmanci. Ai ba su ɓata lokaci ba, kawai suka turo wakilansu. Babu tsoro bare fargaba ya nufi gidan gwamnati da su. Ƙofar gate ɗin farko na shiga ya tsaya, hayaniya ne ta kaure. Security ɗin wurin nan suka yi saurin dakatar da su, suka sanarwa Malam Sulai, wadda tun da aka rabu da Muhammad yana zaune yana tunanin abin yi. Da sauri ya fito tarar da wurin nan abin da ke faruwa. Muhammad ne gaba ɗaya yana faɗa musu cewa su taimaka su fito masa da matarsa, dan dai kawai suna talakawa, su suna masu mulki, ba zai yiwu kuma su dinga cutar da su ba. Su sa wa matan nan nasa ido. Ya ce gwamna ne sa shekarun baya aka yi masa dukan mutuwa. Mutuwa ne kawai bai yi ba saboda kawai yana son matarsa, yanzu kuma ya ɗauke masa mata ya ɓoye. Don haka su taimaka su yaɗa ta muryar tashoshinsu, in fa ba a fito masa da mata ba zai kai maganar sama domin ta je duk inda za ta je don a fallasa halin manya. Abin da suke yi kenan wa matan talakawansu, su sa musu ido. Malam Sule hankalin shi ya yi mummunan tashi, mamaki ne ya rufe shi, bakin cikinsa da takaici suka rufe shi. Ya matso ce, amma fa Muhammad, kai fa ka cika mugun butulu, baka da hankali, kana wasa da wuta, kana wasa da kuma rayuwarka. Idan akwai abin da zai tserar da kai daga wannan mummunan laifi da ka aikata, to yallaɓai ne kaɗai da kansa wanda ka nemi ka cutar da shi, shi kaɗai zai iya tserar da kai. Bai ankara ba manema labarai suka rufe shi da tambaya, kowa da irin tambayar da yake masa da kuma son jin gaskiyar labarin ɗin. Malam Sule ya fusata ya rufe su da masifa tare da faɗa masojoji, ya ce duk wanda yake ya yi ƙwaƙƙwaran motsi a nan su harbe shi, su kashe shi, sun kashe banza. Wani daga cikin 'yan jaridan ya ce, to za ku iya rufe mu bakinmu da bakin bindiga, amma fa ba za ku hana mu nuna gaskiya na abin da yake faruwa a duniya ba. Abin da kuke a cikin duhu mu za mu bayyana shi a al'umma su ga, mu bayyana shi a haske a gani. Malam Sule ya fusata ya kule game da cikin sai kuma rigarsa ya ce, idan wani can sakarai daga cikin ku, wani shashasha ya je ya faɗa muku maganar banza akan gwamna don neman suna da kuma ɓata sunan gwamna, sai ku kuma da kuka kasance shashashe sakarai sai ku saurare shi. Kuma tilas ne a hauku da duk a kanku da duk wanda ya yi wa shugabanku sharri ko ƙage, yana da kyau ku hukunta shi, amma ba ku yi haka ba saboda kuna son labari, kuna son suna ko kuma kuɗi. Wani daga can baya ya ɗaga murya ya ce, ba abin da muke nema ba kenan, sai dai gaskiya. Idan dai yallaɓai ya ce mana ba haka ba ne, to za mu amince. Kuma ban ga alamar wannan ba, kuma ban ga alamar ƙarya a tare da bawan Allah nan ba, saboda a kwanakin baya kowa ya san da batun ɓatansa, sannan kowa ya san a mummunan yanayin da aka same shi, kuma kowa ya san gwamna ya san an bashi kulawa ta musamman, kulawar da ba a taɓa ba ma wani mara lafiya a asibiti ba. Wannan abubuwa yana nuna alamun gaskiya. Malam Sule cikin zafin zuciya ce, to shi kenan, ba gaskiya kuke son ji ba, za ku ji. Na muku alƙawari za mu fito muku da gaskiya, amma fa idan har abin da kuke zargi ba haka ba ne, ku da wannan bawan Allah da ya kira ku za ku fuskanci mummunan hukunci. Kowa a garin nan sai ya san hukuncin da za a muku, kuma kowa a garin nan ya san kirki da adalci na wannan gwamna. Talaka da mai kuɗi kowa ya san shi akan adalci da gaskiya da riƙon amana, kuma kuma da kanku kun shaida. Amma ni zan bi ta hanyar da ku kuke so a bi.
Ya yi wa Muhammad mugun kallo mai tattare da tsana, ya ce, "Yau idan ba a samu Zara a gidan nan ba, zan manta da duk wani mutunci da yake tsakaninmu da ni da kai da Zara. Zan yi maka mugun rashin mutunci da ba za ka taɓa mantawa ba a rayuwarka." Ya juya ya nufi cikin gida, zuciyarsa cike da tunani da takaicin abin da ya faru. Ya zama dole ya faɗa ma yallaɓai abin da ke faruwa, duk da dai bai so hakan ba a rayuwarsa. Allah sarki, wannan shine takaitaccen abin da ke faruwa a kofan gida kenan. Yayin da a lokacin da ya kasance inda na bar Zara kuma ta dinga kaiwa da komowa ne a falon, ta rasa abin yi. Ta ɗaga kai ta kalli agogon falon, ta ga ƙarfe 10:30 na safe. Hankalinta ya ƙara tashi da ta tuno ta bar gida ne tun jiya da safe. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta koma ta faɗa wa Mahmud abin da ke faruwa. Ta nufi ɗakin. Zuciyarta ne ta yi mummunan faɗuwa da ta hango Mahmud a kwance a cikin jini, yana numfashi sama-sama, ga jini sai malala yake daga hannunsa. A ruɗe ta iso gare shi. "Malam MG, me ya faru da kai haka?" Kuka ta sa yayin da shi ma yake ƙoƙarin tashi yana mata magana da ƙyar. "Zara, baki tafi ba, menene ya hana ki tafiya? Zara, baki tafi ba, Zara, me yasa, me ya hana ki tafiya?" Bata amsa ba, kawai sai kawai ta zare ɗan kwalinta da yake kai, ta ci ɗamara da shi tana share jinin da ke fita, amma duk da haka jinin bai fasa zuba ba. Ruɗe wannan ne ya tsananta, sai kawai ta sake dawowa daga ƙarshe ta durƙusa a gabansa. "Malam MG, ya zan yi na taimake ka? Kana buƙatar asibiti, gashi kofan falon ma a rufe yake. Ya zan yi taimaka maka? Ni na jawo, ni na jawo, ni na sa ka ɓalla ƙofar nan, duk ni na ja maka wannan matsala. Malam MG, idan wani abu ya faru da kai, ya zan yi da rayuwata? Anya Malam MG, ka faɗa mini ta ya za a yi na taimake ka in fidda kai daga nan?" "Ki daina kuka Zara, babu abin da zai same ni Zara, ki daina kuka. Kukan ki na ɗaga min hankali, kukan ki yana ɗaga min hankali." Kuka take sosai ta ce, "Malam MG, ganin ka a wannan hali yana ɗaga min hankali ne ma. Malam MG, ya zan yi in taimake ka? Tashi Zara, tashi." Ya faɗi haka da ƙarfin hali yayin da idanunsa suke ƙoƙarin rufe kansu, ya soma ganin duhu duhu. "Zara tashi, tashi Zara, tashi. Ki je ki ɗauki ƙarfin labulen da yake falon nan, ki ta buga ƙofar ɗin, akwai security a ƙofar ɗin na gaba, za su ji su zo su buɗe. Idan suka buɗe, ki fita ta ƙofar baya ki koma gida, kar wani ya ganki. Kada ki damu da ni, mutuncin ki yafi komai a halin yanzu." A ruɗe ta waje ta soma buga ƙofar ɗin yayin da ta hango shi yana ta sumewa, ta sake dawowa ta kama shi tana girgiza shi. "Malam MJ, ka yi ƙoƙari ka daure, ka daure Malam MJ, kar ka suma, komai zai iya faruwa da kai in ka suma." Hannunsa ta dinga gogawa yana ƙoƙarin ce mata ta tashi ta fita, tana durƙushe a wajen tana kuka, ta kasa barin shi a wannan hali. "Danna ƙararrawa Zara, ki danna ƙararrawa, akwai security a falon, za su ji, ki danna ƙararrawanta." Ta sake fita kamar mahaukaciya ta yi ta danna ƙararrawa amma a banza, da alama Safiya ta yanke wayoyin kafin ta tafi. Ta fashe da matsanancin kuka. "Malam MG, ya zan yi yaƙi? Malam MG, ya zan yi?" Yana ƙoƙarin mata magana ya ga wani duhu ya rufe masa ido, nan take su mai a wurin. Ya galabaita ba kaɗan ba saboda jininsa da ya zuba ba kaɗan ba. Har a wannan lokaci jini bai bar zuba ba. Ihu take tana kiran sunansa. Ganin bai motsa ba ne ya tabbatar mata da ya suma. Da sauri cikin matsanancin tashin hankali da damuwa ta nufi falo tana ta dukan ƙofa da ƙarfe da ƙarfi, iya ƙarfinta babu sassauci. Dukan ƙofan take yi ba ji ba gani. Allah sarki. A waje kuwa, lokacin da Malam Sulai ya iso ɓangaren Mahmud, ya tambayi security ɗin ko yallaɓai ya iso, domin a tunaninsa Mahmud a gidansa na cikin gari ya kwana, kuma ta san in zai shigo gidan, ya san in zai shigo ta ƙofar baya yake shigowa. Daga nan suka amsa masa da tun asuba suka karɓi ki, suka karɓi duty, sai dai wani da ya shiga, wanda ya fita daga duty ya tambayi matarsa fa, matar ma suka ce ba ta nan, amma wanda suka karɓa duty a wurinsu sun ce tun da yallaɓai ya shiga, tun da ya shiga bai fita ba, kuma ya ga madam ma ta fita ita da wata ƙawarta ɗauke da wani ƙaton akwati sun gudu. Jin haka ne ba wa Malam Sule mamaki ƙwarai, ya kutsa kai ciki domin ganin me ke faruwa. Ratsawa yake yi yana ta juye-juye har ya iso babban falon, amma yana jin ana wani irin dukan ƙofa. Da sauri ya iso wajen, ga makulli a makale a jiki. Bai ɓata lokaci bai sa ya buɗe ya ga me ke faruwa. Gabansa ne mummunan faɗuwa da ya ga Zara a gabansa. Ya jima bai ga abin da ya faɗar masa da hankali ba irin ganin Zara a wannan lokaci. Da gaske Mahmud ɗin ne ya ɗauke Zara? Malam Sule ya faɗi haka cikin ruɗewa. Malam MG yana buƙatar a kai shi asibiti, a kai shi asibiti yanzu. Yana buƙatar Taimakon gaggawa, yana cikin mummunan yanayi. Gaba ɗaya ta birkita shi, ta ruɗa shi, shi ma a guje cikin ɗakin tashin hankali. Hannu ya sa ya ɗago shi yana kwala wa security kira da cewar a kira doctor. Ba su ɓata lokaci ba kuwa suka yi government house da shi, yayin da Zara ta bi su tana kuka a ruɗe, hankalinta a tashe. Ta manta ma da batun hanyar gida da kuma abin da ta baro na gida. Take likitoci suka rufu a kansa, ana ta ƙoƙarin ceto rayuwarsa, yayin da suka nemi za a masa ƙarin jini kafin a samo jinin da ya daidai da nasa. An dai sa jinin Zara ne wadda ya yi daidai da nasa, aka ba shi taimakon gaggawa. An yi sa'a za ta iya bayarwa. Malam Sule shi ma aka gwada nashi ya zo daidai, aka ɗibi daidai jinin Zara aka ɗiba yadda jininta ba zai iya yadda zai iya fitarwa, yadda ba za ta wahala ba. Suka ba da shawara ita ma ta kwanta da huta, ga magunguna ta sha. Haka ta kwanta a wannan lokaci saboda hajijiya da yake ɗibanta kafin ta nutsu ta iya tashi ta bar wannan gurin. Malam Sule ya kalli Zara cikin damuwa da ɓacin rai, ya tuno da halin da yake gaban shi, hankalinsu a tashe, ce ai Zara bata ga ta hutu da nutsuwa ba, ga wani tashin hankali a gabanta a waje. Tausayinta ya kama shi sosai, ya kalle ta game da kiran sunanta, ya ce, "Zara, ya aka yi haka ta faru?" Hawaye ya wanke mata fuska, a hankali ta fara bashi labarin abin da ya faru. Ya kalle ta da damuwa, bai so faɗa mata abin da ke faruwa a waje ba, amma ya zama dole ya sanar da ita. Ce, "Zara, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. A halin yanzu mijinki na waje, Muhammad." Ta kalle shi a tsorace tare da miƙewa. Malam Sule da ya bata labarin abin da ke faruwa, da sauri ta miƙe, zuciyarta na bugawa, ta zari takalmi ta fita. Malam Sule yana biye da ita, ya ce, "Zara, ban san ta ya za mu warware wannan al'amarin ƙullalliyar ba. Ban taɓa tsammani ko kuma ko da wasa kina cikin gidan nan ba. Ba kowa ne zai fahimci abin da ke faruwa kamar yadda ni na fahimta ba. Ya Muhammad zai fahimta," ta bashi amsa kai tsaye. "Ban so a yi haka ba, duk da dai na sa rashin gani na zai sa ya ɗauki wannan mataki." Malam MG ya kalle ta ya ce, "Allah dai ya sa Zara." Suna isa gate, media suka yi ta a kanta, yayin da Muhammad ya nufi wurinta ya rungume matar shi. "Zara, ba su ji miki ciwo ba ko ba su miki komai ba? Ni dama na san su za su ɓoye min ke. Ai ga gaskiya ta bayyana, matata ta fito, kuma sai an bi min haƙƙina. Sai na ji dalilin da yasa za a min wannan wulaƙanci da keta haddi da kuma keta shari'a na aure." Malam Sule kansa a sunkuye, bai iya ce musu komai ba, yayin da yake ta'addar Allah ya sa Zara ta wanke yallaɓai daga wannan mummunan zargi da ake masa. Tambaya suka dinga jefo masa ɗaya bayan ɗaya jefo mata. "Malama Zara, menene gaskiyar al'amari akan cewa mai girma gwamna ne yasa aka sace ki, kuma kwanakin baya shi yasa aka sace mijinki? Ya aka yi kika zo nan?" Zara ranta ya yi mummunan ɓaci, ta kalli Muhammad cikin baƙin ciki da takaici da tsanar abin da ya aikata. Kallon ta yake, ita ma kallonsa take, yayin da manema labarai suka yi zuba musu ido suna jiran jin ta bakinta. Juyawa ta za ta tafi ba tare da ta amsa musu tambayar ba. Wani ya sake jefo mata tambaya. "Malama Zara, shirunki yana nufin ba abin da mijinki ya faɗa mana gaskiya ne. A matsayinki na matar aure, wadda take matar aure ta zo ta kwana a gidan wani, menene matsayin aurenki a halin yanzu? Na tabbatar dai wanda ya sa aka sato ki ya kawo ki nan ba kawai su kallon ki zai rinka iya sa miki ido har gari ya waye ba." Sai ta tsaya, zuciyarta na ta farfasa saboda bakin ciki, ta jo ta kalle shi ta ce, "To, sai ka bari ran da matarka ko kuma kanwarka ko uwarka ta shiga hali makamancin wannan, sai ka mata wannan tambayar. Na tabbata za ta fi baka amsar da zai gamsar da kai." Muhammad ko zuciya ne ta kubulo shi, take shaƙe wuyan wanda ya mata wannan tambaya, suka hau kokowa, da ƙyar aka shiga tsakaninsu. Zara ta jawo shi ta ce, "Kar ka ga laifinsa, kar ka ga laifinsa Muhammad, aikinsa yake yi, kuma kai ka kirawo shi ya aiki." Ta mai da kallon ta gare su ta ce, "Yallaɓai bai sa an kama mijina ba, ba shi ya sa aka kama mijina ba, kuma bai sa an kamo ni ba. Wasu ne da suke amfani da sunansa domin su ɓata masa suna, domin su tada zaune tsaye. Kowa a garin nan ya sani yallaɓai babban mutum ne mai daraja da kima wanda ya wuce haka. Duk wani ɗan garin nan ya san mulkinsa, ya san adalcinsa, ya san kyautatawarsa, ba shi da halin karanta. Don haka baya ɗaya daga cikin mutane masu hali munana irin wannan. Mutumin da ya kawo canji a rayuwarku, ya kyautata muku rayuwarku da ƙasarku da garinku. Yallaɓai zai iya rabuwa da ransa domin kare haƙƙin talakansa. A halin yanzu ma yana kwance rai a hannun Allah, bai da lafiya, bai ma san wanda yake kansa ba. Ko kuma kuna nan kuna jifansa da munanan maganganu na sharri marasa kyau. Ni na sani Allah ma ya sani babu wani mummunan abu da ya shiga tsakanina da yallaɓai. Haka zalika babu mummunan abin da ya aikata a gare ni, ko ni ko mijina. Shi ma mijina kuskure ya yi, bai san meye gaskiyar lamari ba, shi yasa ya kira ku nan. Rayuwarku ba ku yi abin da ya kamata ba, ruwanku ne a halin yanzu, ku yarda ko kar ku yarda, matsalan ku ne. Tana gama faɗan haka ta kama hanya ta tafi. Muhammad ya bi ta zuciyarsa kamar wuta, yayin da suka dinga jifansa da magana cewa ya zo ya yi musu ƙarya ne domin neman suna. Wannan abu ne yasa ya yi masa ciwo ba kaɗan kaɗan ba, yayin da suka yi ta ba wa Malam Sule haƙuri da kuma roƙonsu ya rufa musu asiri kar maganan nan ta isa kunnen yallaɓai. Gida kuwa, ana isa gida, yayin da masifa ta kaure tsakanin Muhammad da Zara. Wannan ne karo na farko da Zara ta fara sa'in sa da shi, magana take a gaban su Abba. Ganin yadda aka yi wa Muhammad duka ne gaba ɗaya ya ɗaga hankalin iyayensa. Gashi idanunsa da suka kumbura inda ya sha duka har idanunsa yana ƙoƙarin rufewa, ya yi bala'in ɗaga musu hankali. A wannan lokaci ranta a ɓace yake ita ma, don haka sai ta fara amsa musu. Zuciyarsa kamar wuta, idansa jawur, ya ce, wato Zara, ni za ki ƙaryata a bainar jama'a ki gaskata saurayinki, ko kuma in ce kwartonki ko? Ta kalle shi, saurayina kuma ya Muhammad? Saurayina ka ce fa, ka san me kake faɗa kuwa? Ka san me kake yi kuwa? Bayan mutuncin Malam MJ har ma da mutuncin nan nawa da naka duka ka haɗa ka zubar, ka sa wani ɗan iskan yana yi mini tambayar wulaƙanci da cin mutunci da cin zarafi. Me yasa? Me ya naka na kiran midiya? Me kake nufi? Me kake so ka tabbatar? So nake na tabbatar da cewa gwamna ne yasa aka sace mini matata, ya sa mata ido. Ina son a nemo mini matata ko ta halin ƙaƙa. Ta katse shi da sauri. Hakan ba yana nufin kayi wasa da mutuncin wasu da kuma rayuwarka ba kai? Ka san halin sojojin nan kuwa Muhammad? Kuma wallahi MG yana rage maka ne saboda albarkaci na, yana kuma girmama ka, yana maka abubuwa da dama, ya ci girmamawa kai ma a wajenka. Eh ƙwarai ko, dole ki ce haka. Dole in girmama wanda ya sa wa matata ido, dole in girmama wanda ya rushe min farin ciki na, dole in girmama wanda ya kawo tashin hankali a rayuwata, dole in girmama wanda ya hana ni kwanciyar hankali. Na gama, na gama, na gane ke a halin yanzu, na fahimci inda kika nufa. Kina aure na kuma kina zuwa kina kwana da shi saboda kin maida ni sakare. Yanzu ke baki jin kunya da tsoron Allah? Kina da aure kike harka da wani? Dama a wurin neman ki da dama wasu suna gaya mini cewa idan bana nan sai an ga motar gwamna ta zo gidana. Yau kuma har ta kai ga cewa ke za ki bi shi gidan shi ku kwana a can, kika bar mu cikin tashin hankali. Kin kyauta. Ke kina can hankalinki a kwance da masoyinki kuna ta sharholiyanku, mu muna nan a nan hankali a tashi, ni ina ta hauka. Ya girgiza ta da ƙarfi. Ki faɗa mini me malamin nan naki yake yi miki wadda ni bana miki? Na samu matsala, amma dai yanzu na samu lafiya, kuma daidai gurgudu zan gamsar da ke. Amma duk da haka bai ishe ki ba sai kin je wurin wani saurayin ki kin kwana da shi. Ya ishe ka, ya ishe ka haka, ka saurara mini. Ta faɗi haka cikin tafasar zuciya da ɓacin rai. Ya ishe ka Muhammad. Ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Sharrin naka ya isa haka, ba zan iya ɗauka ba. Ƙage, sharri, cin zarafi da kake mini. Ban taɓa zaton haka daga gare ka ba. A gaban iyayenka suna jinka, Umma da Abba, kuna ji kuna gani sharrin da ya Muhammad zai mini, amma ko ku yi magana. Umma, Abba, kun san wannan ba halina ba ne, ku shaida ne, Allah ma shaida ne. Na tsare kaina, na tsare mutuncina, na tsare amanar aurena, na tsare amanar ya Muhammad, amma shine zai min wannan shari. Duka sai suka sunkuyar da kansu ƙasa alamar sun bi bayan ɗansu. Abba ya wuce ba tare da ya ce musu ƙala bai fita, yayin da Umma ma ta shige ɗaki. Wani gululun bakin ciki ya tokare wa Zara zuciya, ta ce, ya Muhammad, ka san ni tun ina ƙarama, ka san halina. Ya Muhammad, ko ban aure ka ba, ban da aure ma zina ba halina ba ne, balle kuma a ce ina da aure. Ya Muhammad, ni ce fa Zaranka, ka manta ne, baka gane ni ba ne? Ya Muhammad, ya za a yi ka mini haka? Ya Muhammad, ka saurare ni, zan yi maka bayanin abin da yake faruwa, ka saurare ni. Cikin ƙuna da zafin rai ya ce, babu wani bayanin da zaki min na gamsu. Kin je kin riga kin waye, a halin yanzu kin girma, idonki ya buɗe, kin tambaɗe. Don haka ki je gurin Malam MZ ɗin naki. Yau dai na ga illar karatun boko a rayuwa, na ga illar wayewa. Ki tafi Ki fita daga rayuwata Zara, na sake ki, na sake ki saki ɗaya, babu gyara tsakanina da ke har abada, domin ba zan taɓa dawo da ke rayuwata ba. Ba zan ba mu ‘'ya'yana mazinaciyar uwa kuma karuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ya Muhammad, ni ce fa. Haba mai sona, haba mai sona. Ya Muhammad, ka saurare ni. Wayyo Allah, tashin hankali da ba a sa mata rana kenan. Muna nan a cikin littafin mai suna littafi na bakwai. Yanzu inda labari ya juye yadda ya ɗauki zafi, ni dai ɗan Hamza ban san me zan ce a kai ba. Sai dai kawai in ce mu je zuwa a cikin littafin mai suna littafi na bakwai don jin yadda za ta kasance, amma kafin nan dai lokaci ya yi, saboda na ga lokacin sallah ya yi. Na da daga hutu rabin lokaci, zan ɗora daga inda na tsaya, don haka a samu cikin addu'a. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. To alhamdulillah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Ci gaba da labarin littafin mai suna littafi na bakwai. Mun dai tsaya ne inda dai ya sake ta, babu kuma batun gyara. Allah sarkin daɗi, kun ji inda labari ya juye wa Zara mummunan al'amari. To ni dai bani da abin da zan ce, sai dai in ce mu biyo 'yar mutan Gombe a ciki littafin mai sona. A halin yanzu ne ɗan Hamza nake cewa za mu shiga babi na ƙarshe a littafi na bakwai inda za mu dasa aya, wanda kuma ina ga duka duka sai dai in mu haɗu a littafi na ƙarshe, wato littafi na takwas, wadda zai iya zama na ƙarshe kenan. Ture ta kai tsaye kawai ya tashi ya bar gidan, tana ihu tana kuka, bai saurare ta ba. Hajiya Hajijiya ne ya ɗibe ta kawai ta faɗi, ta ji wani irin haraswa ya zo mata. Nan take ta soma sheƙa amai tana haki, numfashinta na fita sama sama. A nan wurin ta faɗi, daga Umma har Abba babu wanda ya kula da ita bare ya taimaka mata, babu wanda ya bi kanta. Har Muhammad ɗin ma bai ma saurare ta ba. A nan take kwance a tsakar gida a wurin, bata san inda kanta yake ba. Awa 2 ta ɗauka tana yashi a wannan wurin tsakar gida, babu wanda ya kalle ta bare ya bi ta kanta ya taimaka mata. Tana nan a kwance a wurin, ruwan sama ya sauko kamar da bakin ƙwarya, yayyafi ya soma dukanta, haka ya sa ta farfaɗo daga suman da ta yi ta buɗe ido. A daddage ta tashi, zuciyarta na cike da baƙin ciki da ɗimbin ɓacin rai. Kuka take yi kamar ranta zai fita. Ta lallaɓa ta nufi ɗakin Umma da ta ga labule. Umma na ganin ta ta kau da kai alamar ba ta son ganin ta, ta durƙusa tana kuka. Umma, ina so ku shiga lamarin nan, ba ni da iyayen da suka fi ku. Umma, ke da Abba ku ne iyayena, don girman Allah ku sauraren ku min adalci a rayuwa. Umma, ina zan shiga, ina zan sa kaina? Ba ni da iyayen da suka fi ku. Umma, ku ji tausayina, kar ku juya mini baya, ku min adalci. Ba tare da Umma ta kalle ta ba ta ce, ko ƴarmu ce ta yi wannan abin kunyar, to koran kare da za mu yi mata kenan. Haka kawai zaki cusa wa ɗana baƙin cikin rayuwa, kuma na bi bayanki zina da aure? Kai, Allah ya yi mana tsari da ke. Kalaman Umma ne suka sa jikinta rawa, ta ji ƙafafunta gaba ɗaya sun kasa ɗaukanta, ta durƙusa a wurin. Babu abin da bayan abin da Umma ta faɗa mata ne ta sake sa ta tsammanin wani abu daga gare su ko neman wani abu daga cikinsu. A hankali ta ja jiki, har a yanzu uniform ne a jikinta, ga sunan a jike, amma ba ta da niyyar komawa gidan Muhammad balle ta canza kayan. Haka a daddafe ta fita daga gidan, tana tafiya hajijiya na ɗibanta, ta jure ga ruwan sama har ta isa kofan gidan Malam Sule tana kuka. Matarsa na ganin ta take tambaya lafiya, bata amsa mata tambayar ta ba, ta dai ce mata Malam Sule baya gida ne, za ta iya jiransa har ya dawo. Bata ma musu ba, ta shige ɗaki ta kwanta ta kifo tana ta kuka tana addu'a cikin ranta, yayin da take jin kalaman Muhammad da na Umma suna mata yawo a zuciyarta, suna ƙona mata jiki da zuciya. Ta dinga jin ina ma a ce za ta mutu, ta mutu ta huta da wannan baƙin cikin rayuwar. Tunanin mahaifiyarta da tsananin kewarta ne ya kama ta. Wayyo mamana, ina kike, ina kike? Yau ina cikin maraicin rashin ki. Ta tuno rayuwar da ta yi da Muhammad tun tana ƙanƙanuwa, shi yake mata komai, shi ya zame mata komai. Shin me yasa ya Muhammad zai min irin wannan mummunan zargi da wulaƙanci? Ya manta da komai, ya mini saki na cin mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo rayuwa. Haka ta dinga kasancewa cikin mummunan yanayi har dare. Bata ci ba, bata sha ba, ga amai da zazzaɓi da ya rufe ta. Ganin haka ya sa matar Malam Sule ta bata kaya ta canza, ta ya mata taimakon da ta san za ta iya yi kafin su kai ta asibiti. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa, Mahmud na tarar a kwance, ya yi nisa sosai cikin tunani. Abin da ya faru tsakaninsa da Zara ne yake ta gani a idanunsa. Idan yana tunani, yana ta tunanin ko yaya Zara ta ƙare sai Allah. Allah ya sa bata shiga matsala saboda ni ko Safiya ba. Malam Sulai ne ya turo ƙofa ya shigo ya rusuna. Ranka shi da ɗayan labai, ya jikin? Da sauƙi Malam Sulai. In zauna, magana nake so mu yi da kai. Nan Malam Sulai ya ja kujera ya matso gabansa ya zauna. Malam Sulai, ina fata dai ba a samu matsala ba. Yallaɓai, ba matsala. Zara yarinya ce mai ƙoƙari da ƙarfin hali, ta san yadda za ta fuskanci matsalar da ta magance. Malam Sulai, na zama babbar matsala a rayuwar Zara. Ba na fata Zara ta sake fuskantar tashin hankalin da ta fuskanta a daren jiya, don haka na yanke wa kaina wani irin hukunci. Zuwa ƙarshen shekarar nan zan miƙa mulkin garin nan domin in bar musu garin su. Haka zalika mu ne masu tafiya mu bar musu garin su ba su ba. Sannan Safiya kuma ina so a nemo mini ita duk inda ta shiga, sama ko ƙasa a cikin garin nan. Don haka zan bar garin nan. Sannan kuma hayaniyar da aka yi ɗazu da safe, ina so duk wanda yake cikin wannan hayaniyar abin da aka yi ɗazu, ka nemo shi a masa hukunci mai tsanani. Ina so su shaida cewa ba a mulkin farar hula muke ba, a mulkin soja muke. Don haka a yi musu hukunci yadda ya kamata, a yi musu hukuncin da ba za su sake gigin shiga inda matsayinsu bai kai su shiga ba. An yi an gama yallaɓai, yanda ka ce haka za a yi. Kana buƙatar hutu a halin yanzu, lafiyarka shine abin da ya kamata a yi. Zara ta ce na kula da kai sosai, kuma ta ce ka kula da kanka kai ma. Ya wani ƙayataccen murmushi, ya limshi ido ce, Zara kenan. Ya tuno da lokacin da abubuwan nan ya faru, kulawarta, damuwarta, ƙaunarta, santa da ya gani a tattare da ita, san shi da ya gani a tattare da ita kaɗai ya ishe shi farin ciki. Ya buɗe ido ya kalli Malam Sulai ya ce, ka je gida don Allah, zan kula da kaina. Yallaɓai, in kana buƙatar wani abu ya za a yi? Ya faɗi haka cikin girmamawa. Kaga abin da ya faru, ba na son ya sake faruwa. Idan na yi nesa da kai komai zai iya faruwa, wannan ma nesa da na da kai ne. Na yi tunanin kana buƙatar wani abu za ka kira ni, ka san ya kamata a ce ina tare da kai awa 24. Kar ka damu Malam Sulai, na amince, ni na ce ka je gida abinka. Wancan karon ma tsautsayi ne da ƙaddara, wadda kuma ba yadda za mu yi mu kauce masa. Safiya ta yi shiru, abin ya zo mata a bazata kuma ta masa kyakkyawan shiri, shi yasa har ta ga haka. Sai dai insha Allahu haka ba zai sake faruwa ba. Malam Sulai ya so, ina so ka daɗa tabbatar mini da cewa komai lafiya a rayuwar Zara. Ka san abin da ya faru jiya ba ƙaramin abu ba ne. Ina fatan dai ka fahimci me nake nufi. Ƙwarai kuwa na gane yallaɓai, za a yi yadda ka ce. Good. Ya faɗi haka game da juya ya gyara kwanciyarsa. Malam Sulai kuwa fita ya ƙara yi domin tabbatar da tsaro a wurin, ya wuce gida. A nan ne yana zuwa gida ya tarar da wani tashin hankali, domin ya tarar da Zara a kwance, matarsa tana ta ƙoƙarin sa mata ruwan sanyi da tawul wadda jikinta ya ɗauki zafi, ga amai da take yi ya ƙi tsayuwa. Tana ganin Malam Sule ta fashe da kuka. Ganin yanayinta kaɗai ya tabbatar masa, ya fahimci akwai damuwa, akwai matsala. Sai dai bai taɓa tunanin matsalar ya kai ga sakin aure ba a irin wannan mummunan zargi haka. A wannan dare sai da Malam Sule ya zubar wa Zara hawaye, ya tausaya mata matuƙa a rayuwa. Ganin zafin jikinta ne yana ƙara ƙaruwa ki sauƙi ya sa fita ya nemo likita. A daren ya duba ta, ya bata magunguna, ya tabbatar musu da cewa Zara na ɗauke da ciki, don haka tana buƙatar hutu da kyakkyawan kulawa. Allah sarki. Malam Sule ya karɓi takardar magani, yawa likita godiya, ya tafi ya mai da kallon shi kan Zara ya ce, kin ji mai likita ya ce ko? Kina buƙatar hutu, ki cire tunani da damuwa a ranki. Muhammad ko yana cikin zafi ne yanzu, na tabbata idan ya huce komai zai daidaita. Ta ƙara fashewa da wani kuka karo na gaba ta ce, Malam Sulai, babu abin da zai daidaita, babu abin da zai daidaita tsakanina da shi. Tun da ya Muhammad ya juya ya mini baya mini irin wannan cin mutunci, babu abin da zai daidaita. Ba zan taɓa manta wannan abu ba har ƙarshen rayuwata. Har a yanzu na kasa yadda wai ni ya Muhammad zai rufe ido ya yi ma wannan cin mutunci. Wallahi kalamansa a gare ni shi ya haifar min da tsanarsa mai tsanani a rayuwata, wadda ko da bai kai ga saki a wannan yanayi ba, wannan ƙazafi da ya mini ba zai taɓa bari na in zauna lafiya da shi ba. Ya cusa mini kunci da baƙin ciki, duk yadda ne ba zan su taɓa samun sukuni a raina ba. Wannan kunci da shi zan rayu har izuwa rayuwata ta ƙarshe, har izuwa ranata ta ƙarshe da zan mutu a rayuwa. Malam Sule, ka taimake ni, ina son barin garin nan, ina son zuwa gun mamana. Zan tafi.
Nijar neman mahaifiyata, na san duk tsiya mata za ta so ni. Kuka take sosai, sai Malam Sulaima da yake taya ta yana yin nashi a ɓoye, yayin da yake faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali har ya samu ta nutsu. Yana fita ya je sayo mata magani, ya sa matarsa ta haɗa mata ti mai kauri mai zafi ya bata. Ta sha kaɗan, ta sha magani, ta samu bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ita dai ta samu bacci ne saboda maganin da ta sha, yayin da Malam Sulai kuwa ko kifta ido bai yi ba, haka ya kasance a wani irin yanayi. Yayin da Muhammad ma baƙin ciki ne da baƙin kishi da baƙar zuciya da fushi suka rufe masa ido, baya ganin komai sai Zara da Mahmud tare. Yayin da iyayensa ma suka bi bayansa saboda kawai abin da suke zata da jita-jita mutanen unguwa da kuma mutanen gari suke. Har gara Zara ta samu ta bacci, Muhammad kam dai bacci ya gagara a daren ɗin nan da ya ji komai sai da ya zame masa sabo. Zuciyarsa da kwakwalwarsa suka dinga karanto masa abubuwa kala-kala. A tunaninsa ma ai Zara gidan Mahmud ta tafi. Ga haushi, ga haushinta ya cika masa zuciya, ga santa da tunaninsa da suka hana shi sakat. Mahmud kuwa tabbas da zai samu da zai harbe shi saboda tsabar tsanan da ya yi masa. Haka ya kasance cikin ɓacin rai da baƙin ciki har garin Allah ya waye. Wannan kenan. Har yanzu a cikin littafin mai suna littafi na bakwai, kuma a babi na ƙarshe dai muke har a halin yanzu. Dan Hamza ke cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Wannan kenan babi na ƙarshe a littafin mai suna littafi na bakwai har yanzu. Washe gari kuwa Malam Sule ya yi sammako zuwa gidan su Zahara. A nan ne ya sa aka masa sallama da Abba. Bayan sun gaisa ne ce, na san ka san me ka ne akan maganan Zara ce. Abba ya ɗaure fuska ce, na sani mana. In ba maganan Zara ba me zai ka gidan nan? Uban gidanka ne ya turo ka? Malam Sule ce, ka matuƙar bani mamaki wallahi ƙwarai, kana babba da hankalinka da girman ka wai kuma kana da ilimi. In su sun kasance yara ne matsala ta shiga tsakaninsu, kamata ya kai musu gyara, kamata ya ka shiga tsakiyarsu ka tsawatar musu, ba wai ka sa musu ido ba ko kuma ka bi bayan ɗaya ka bar ɗaya. Ka tuna fa yarinyar nan marainiya ce kuma amana take a hannunka, ka riƙe ta amana tun tana ƙanƙanuwa har Allah ya sa ta girma. Allah kaɗai ya san ladan da kake samu, lokaci ɗaya za ka rushe ladanka. Dan Allah ka duba magana ta da kyau, ka sa su a gaba ka ji meye matsalar ka yi gyara. Menene laifi? Me laifi ka bashi laifin shi, in ma ya kama har da duka ka yi amfani. Yarinya ba ta gidanka ba, ba ta gidanku, ba ta gidanta, amma ba ku damu da inda take ba bare ku neme ta. Haba Alhaji, ka dubi lamarin nan mana, dan Allah ka yi tunani da hankalinka. Abba ya kalle shi a fusace ce, to tunanin me zan yi bare in sa ido, saboda duk abin da suka yi akan idonmu akan kunnen mu, na fahimci ciwon da ɗana yake ji a cikin ransa, dan haka ba zan yi masa dole akan ya zauna da ita ba, zaɓinsa ne in ya ga dama ya zauna da ita. Inda ta je ta kwana ai wannan shi ya je ya gani ruwansa, in kuma ya zaɓi rabuwa da ita ba zan masa dole ba. Dama uwa ta gari ake take ba da zuri'a na gari, ba zan so in samu jirwaye mai kamar wanka a cikin jikokina ba. Tun farko ni ne kuskure da na yadda na haɗa auren su, duk da na san idon yallaɓai yana kanta. Malam Sule ya ce, lokacin da ɗanka ya samu nakasa ta yarda ta aure shi, lokacin da kuka hango lokacin ba ku hango zuri'a ta gari ba sai a yanzu ko? Abba ya ce, in ma ya nakasan to waye ya nakasa shi? Kai fa ba za ka fahimci haka ba saboda matarka tana nan, kuma ba matar ɗanka aka yi ma haka ba ko kuma matarka. Ran da ka ji matarka ta je ta kwana a gidan wani ƙato ta dawo da safe, kai me za ka yi? Za ka mata maraba ka tare ta da murna ko ka ji sai ka mata. Ya miƙe ya nufi cikin gida, bar Malam Sule baki buɗe da mamaki saboda tsabar mamaki. Tabbas ɗan adam abin tsoro ne, idan aka ce masa Abba ne zai wannan abin, ko Zara ma ba za ta taɓa yarda ba. Lallai kan ya yarda da Safiya ba ƙaramar illa ta yi wa rayuwar Zara ba, tabbas ta ɗauki fansa har ma da daɗi. Malam Sule bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sake shiga gidan Muhammad, amma rashin mutuncin da ya tarar har ya fi wadda mahaifinsa ya masa, don kawai dama da ya ce masa Zara na da ciki ma cewa ya ai sun san uban ɗan cikin nata, don haka ya je kawai ya san me zai yi su kai ma ɗansa, ya yi wa Mahmud albishir ba shi ba. Malam Sule ya fito cikin baƙin ciki da ɓacin rai, ya tausaya wa Zara matuƙa, bai kuma wani abu ba. Babu komai, ne zan yi wa Zara duk abin da uba yake wa ‘yarsa. Tabbas tana tare, tabbas da tare da Zara ka zo gidan nan zan kashe ta, in kashe abin da yake cikinta, in kashe bakin cikina da jin wannan kalaman ɗin. Dan haka sai kawai yayi kuskuren cewa ta dawo wannan gidan ko da wasa ba zai yi ba.
In ko ta dawo lallai za su iya kashe ta. Ya tabbatar da hakan. Malam Sule ya dawo gida ba tare da ya faɗa wa Zara abin da ya faru ba, ya dai ce mata ta manta da Muhammad da iyayenta, kawai ta yi haƙuri, Allah zai mata sakayya. Ɗaki ya ware mata a gidansa, ya mata duk abin da za ta buƙata, ya mata sakayya, ya mata kaya daidai gwargwado ƙarfinsa. A nan Zara ta samu kulawa ba kaɗan ba. Tabbas Malam Sule da matarsa sai dai Allah kaɗai ya biya su. Da safiya kuwa haka suka kasance. Safiya ko bincike ya nuna musu ma ba ta ƙasar gaba ɗaya. Jirgi ta shiga zuwa London, kafin su kai ga sauka ma aka samu hatsari, jirgin ya faɗo, sun ƙone ƙurmus, ta mutu, inda aka tabbatar babu ko mutum ɗaya da ya rai daga ciki. A cikin list ɗin kuwa sunayen fasinjojin aka samu har da sunan Safiya. Allah ya yi hukuncinsa a kanta. Haka ‘'yan uwanta da abokan arziki suka yi zaman makoki, har da ‘'yan uwan Mahmud, wadda shi har da shi kansa ma. Da rigima ta haɗu a gidan gaskiya, da yake tun da rigima dai ta haɗu ne a gidan gaskiya, ya yafe mata kuma ya mata addu'ar Allah ya jikanta. Kwanci tashi dai babu wuya a wajen Allah. Daidai da Zara ma sai da ta haifi ‘yarta Santaleliya katuwa lafiyayya. Haka ta zuba wa yarinyar nan ido tana kallon ta, tana hango fuskar Muhammad a fuskarta, sai kawai ta ji tsanar ya ƙaru a ranta. Yarinyar dai kana ganin ta kaga inda ta yi da ta ɗauko Muhammad ba kaɗan ba. Kowa ya kalle ta ya san jininsa ce, sai dai idanunta irin na Zara ne da yanayinta, amma har kalan fatar ta irin na Muhammad ne. A gefe guda kuwa Malam Sule da ya kasance bawan Allah yana ta hidima da ita da abin da ta haifa. Duk abin nan kuwa da ake, Mahmud bai da labari, ya san da zancen Zara ko neman sanin wani abu bai ba akan ta, yayin da shi kuma Malam Sule bai faɗa masa ba. A gefe guda kuwa Muhammad kuwa ya tattara komai ya bar garin nan, ya koma garin Kaduna ne inda yake neman kuɗinsa. Alama dai naira ta fara zama. Dukan su uku kowa ya danne damuwarsa a ƙarƙashin zuciyarsa, sai dai da yake iyayensa na yana zuwa ya duba su. Haka rayuwa ya kasance, kowa da abin da zai tsara ma kanshi na rayuwa. Malam Sule ne ya yi wa yarinyar nan huɗu ba da sunan mamanta, wato Fati. Zara kuma ta tambaye shi, bata tambaye shi dalilin da yasa ya haka ba, shi ma bai ce mata ga dalili ba. Ranar suna ya yanka rago wa yarinya gata kamar yadda ake ma kowane jariri. Ita dai Zara ta tabbatar ko uban da ya haife ta iya abin da zai mata kenan. Lallai Malam Sule ya yi wa Zara karamci. Ranar da ta cika wata 3 da haihuwa sai ya zo daidai da ranar da Muhammad ya zo daga Kaduna. Nan ne ta yi wa Baby Fati wanka da suke kira da Nana, ta shirya ta, ta tsab da kayanta, ta ba wa Malam Sule, ta ce tana neman alfarma ya kai wa Muhammad yarsa domin ba za ta je da ita gidan ba, za ta je ba. Ta ƙara da cewa, Malam Sule, ka ce masa ya ɗauki Nana ya kai ta asibiti su je su yi gwajin DNA test, ya tabbatar da cewa ‘yarsa ce kafin ya riƙe ta. Ka ce masa jininsa ce kuma jinina ne, amma fa na bar masa ‘yarsa saboda ba na son ganin abu ko guda ɗaya da zai tuno min da na yi rayuwata da shi a rayuwa. Malam Sule ya ce ba za a yi haka ba, ai yarinyar ba ta da laifi kuma ta yi ƙanƙanta, wata 3 a cire ta a nono. Babu yadda Malam Sule bai ba, amma Zara firtaki ta dage sai an kai musu ‘yarsu domin ta tabbatar da cewa su san jinin su ce. To, tana so tana wanke zargin da suke mata ne ko ta halin ƙaƙa, amma dai haka Malam Sule ya amince domin ba yadda zai iya. Tare suka tafi da matarsa, sun yi da sharaɗin in sun je in aka yi gwaji za su dawo da Nana. Su ma suna fita, Zara ta haɗa kayanta da kuɗin da take tarawa in Malam Sule ya bata na kashewa, sai kawai ta bar masa wata guntuwar wasiƙa ta tafi ta bar gida. Kawai ta yi tasha, daga nan tasha ta shiga motar Sokoto ta bar garinsu. Zuciyarta na cike da kewa ne yadda take rayuwarsu da yadda suka yi rayuwa maras daɗi da mai daɗi. Tana hawaye tana tafiya za ta je neman mahaifiyarta. Allah sarki, rayuwa kenan. Allah sarki. Hakan kuwa aka yi. Malam Sule sun yi sa'ar samun Muhammad da iyayensa a gida bayan da suka gaisa ne sama-sama, domin har yanzu dai suna jin haushin juna ne. Muhammad da ƙoƙari wai shi haushi yake ji tunda dai ya saki Zara ya kore ta bata dawo ba. Hakan yana nufin tun da ya sake ta ya kore ta bata dawo gida ba, hakan yana nufin zargin da yake mata gaskiya ne kenan. Malam Sule ya karɓi Nana daga hannun matarsa ya miƙa Muhammad tare da faɗa masa saƙon Zara. Kau da kai ya buga tsaki ce, aikin banza, wani za a rena ma wayo? Duk wani likitan da yake garin nan naku ne tunda ku riga kun saye shi, ku ne masu gari, abinda kuka ce shi za a yi. Kallon Nana ma bai tashi ya fita cikin zafin zuciya da zuciyarsa da ke cike da tsana da baƙin kishi. Iyayensa ma suka ce mugun iri ba dai a gidan nan ba. Malam Sule bai yi mamaki ba saboda dama shi ya san irin rashin mutuncinsu. Suka kamo hanyar gida yana tunanin me zai ce wa Zara, ta yaya zai tare ta da maganan nan.
Shi dai ya tsani abin da zai ɓata mata rai a halin yanzu ko ya ɗaga mata hankali, domin Zara za ta haɗe ta haɗe abubuwa da yawa. Suka dawo gida suka tarar da gida wayan, kowa ya sha mamaki. Suka nemi Zara sama da ƙasa suka rasa, gashi Nana na ta tsala ihu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake iya faɗa kenan lokacin da ya tsinci wasiƙar Zara. Malam Sule, kai haƙuri, ka yafe mini abin da duk na yi maka. Na tafi neman mahaifiyata. Duk lokacin da na same ta zan neme ka. Na gode da kulawar ku a gare ni. Allah ya bar ƙauna. Dafe kai ya zauna gefe guda, duniya ta masa zafi, ya rasa mai ke masa daɗi, ya rasa abin yi. Matarsa ne kuwa ta ce, to abin yi dai shine yanzu mu riƙe Nana, mu nemi likita ya ba mu shawara akan madarar da ya dace mu bata. Allah ya raya ta, mu za mu riƙe ta. Malam Sule ce, to yanzu babban damuwa ta, ina Zara za ta shiga a duniyan nan, matsayinta na ya mace gashi ba wuri ta sani ba. Malam, wannan surutu babu inda zai kai mu, mu mata addu'a kawai, mu mu riƙe ta, tunda ita ta riga ta tafi, ba maganan da zai mata wani abu, sai dai addu'ar samun nasarar abin da ta fita nema, ya kuma kare ta daga sharrin duniya. Amin summa amin. A gefe guda kuwa, yau ce ranar da Muhammad yake matuƙar jiranta. Rana ne da ya ji daɗin zuwanta, ranar da shugaban ƙasa ya sauke wasu gwamnoni ya sa wasu kuma aka musu canjin jihohi. Mahmud na ɗaya daga cikin waɗanda aka sauke ba tare da an kai su ko ina ba, sai dai canjin gurin aiki kawai. Don haka bai ɓata lokaci wurin tattara komai nasa ya nasa domin bar musu gari ba, kamar yadda ya saka Malam Sule DN ɗinsa, haka suka sauka tare, sai dai kawai ya yi masa kyakkyawan tanadi ne. Jama'ar gari da dama sun yi matuƙar baƙin ciki da rashin wannan gwamna nasu adali mai tausayi irin Mahmud, mutumin da ya kawo musu ci gaba da sauyi a rayuwarsu, ya ƙara faɗaɗa musu hasken ilimi wadda da ba su samu damar ilimi mai kyau da rayuwa mai kyau ba. Ya kawo musu abubuwa da dama, makarantu, asibiti, sana'o'i, aikin gwamnati, duk da ba su samu matsala ba, suna samun komai daidai gwargwado. A halin yanzu kuwa zai bar su. Talakawa sun ji daɗi sosai, marasa ƙarfi haka, har masu ƙarfin ma ya taimaka musu da abin da zai iya, duk da kuwa kowa ya kasance da personal problem ɗinsa bai hana ba. Wato dai matsalolin nan dai gashi nan bai hana shi tafiyar da aikinsa yadda ya kamata ba. Soyayya da ƙaunar mutanen garin nan kuwa sai da ta sa shi zub da hawaye. Tabbas duk taurin ran mutum da tsananinsa, soyayya takan narkar da zuciyarsa, ko da kuwa soyayya ne ta tsakanin uwa da ɗanta, ko aboki, ko ‘yar uwa, ko mata, ko kuma mace da mijinta. Haka zalika soyayya tana da tsananin ƙarfi a tsakanin al'umma. Tabbas garin nan, jihar nan, babu ni na barku. Garin nan, jihar nan ta bani abubuwa da yawa. Abu mafi tsada da ta bani kuwa soyayyar da na rayu da shi da kuma ƙaunar su gare ni. Ya faɗi haka a ransa yayin da jama'ar gari suka zo masa bankwana, wasu har da hawaye, wasu da godiya, suna jinjina masa da ƙaunar da ya musu na ciwon rashinsa da za su yi ko kaɗan ba su so ya tafi ba. Na gode, na gode Zara, abin da ya faɗa a ran shi kenan, yana kallon tururuwan jama'ar gari cike da baƙin cikin da suke yi ga motarsa da take gefe. Na gode Zara, in yau na ga wannan rana saboda ke, as a beautiful dream, ba zan taɓa mantawa da ƙaunarki ba da kuma mutanen jihar nan har abada. Sun zama wani ɓangare na rayuwata, kun zama min haske da farin ciki mai yaye duhun ƙuncin rayuwata. Yana hawaye, jama'a na hawaye, direba ya ja mota suka tafi, yana ɗaga musu hannu suna ɗaga masa. A wannan rana dai sai garin da ya zamana tamkar wadda aka yi musu rashi ne gaba ɗayansu. Kowa ka gani babu walwala, hakan magana ma duk wanda ka gani ba shi da maganan da ta wuce ta Mahmud. Mahmud MG yana barin gida ya nufi gidan Malam Sule kai tsaye, wadda shi ya kasa zuwa su yi sallama, saboda ba zai jure ganin Mahmud ya tafi ya bar shi ba, saboda ba dan ya rasa aikinsa ba, sai dan tsananin sabo da shakuwa da suka yi. Rayuwar da suka yi tamkar aminan juna masu ƙaunar juna, akwai shakuwa da so tsakaninsu, don haka rabuwarsu sai da ta zama abu mafi ƙuna a tare da su da kunci. Muhammadu zuciyarsa na son ganin Zara, amma alƙawarin da ya ba zai sake haɗuwa da ita ba, balle ya jawo mata matsala ko ta shiga wani hali saboda shi. Lokacin da Mahmud ya shiga gidan Malam Sule, mamaki ne ya kama shi ƙwarai da ya ji kukan jinjira. Ya ga yarinya a hannun matarsa tana ƙoƙarin bata madara tana lallashi. Ya lura ga kayan bebi a shanye a wanke. Ya kalli Malam Sule ya ce, me nake gani haka? Wato kana nufi matarka ta haihu ban sani ba? Malam Sule, ba ni amsa, ba za ka iya faɗa min ba? Malam Sule sun koyar da kai ya ce, yallaɓai, me zan ce maka? Ta ina zan fara baka bayani? Na ɓoye maka abu ne saboda gudun tashin hankalinka, ba na son ɓacin ranka. Na yi tunanin gara a bar komai a yanda yake kawai. Mahmud ya ce, ban gane me kake nufi a bar komai a yanda yake ba.
Malam Sulai ya kau da kai ya soma bashi labarin yadda abubuwa suka faru har zuwa ƙarshe, har ma tafiyar Zara. Wayyo Allah Mahamud, ai ya ji wani irin yanayi, nan da nan duniya ta masa zafi, hankalinsa ya mummunan tashi akan abin da yake gudu sai da ya faru. Sai da ya wargaza rayuwar Zara, duk da bai so haka ba, ya dafe kai cikin tashin hankali da ƙunar zuciya ce, Malam Sule, ban ji daɗin ɓoye min wannan labari da kai ba. Muhammad da iyayensa ba su kyauta wa Zara ba, ba su mata adalci ba. Malam Sule, ina so ka bi bayan Zara, ka nemo mini ita duk inda take. Ka tabbatar da ta samu mahaifiyarta, ina so na ji komai daga gare ka a game da ita. Ina take, ina ta shiga, me take a yanzu, me take ciki, wani hali take ciki, ya rayuwarta yake. Sannan kuma babban abin da nake so yanzu, ina so a tabbatar da tana cikin ƙoshin lafiya, tana cikin tsaro. Yau yau ɗin nan Malam Sule, kuma yanzun nan ba sai an jima ba. Ya ciro kuɗi masu yawan gaske wadda ba zai iya ƙirga ba. Ya ce ga wannan ka tafi neman Zara da su, yayin da ya ɗauko cek ya rubuta masa kuɗi wadda ba za su ba kaɗan ba. Ya ce to wannan kuma kai kasuwanci naka na karan kanka, idan kuma ka samu aiki a sabuwar gwamnati da za a kafa yanzu, to shikenan yadda ka so, in kasuwanci in aiki. Malam Sule da ya rasa bakin godiya, tabbas ya san wani abin babu bakin godiya, in an maka sai dai ka rasa ta ya za ka nuna godewarka, sai dai ka ga godiyan yayi kaɗan. Tsakanin shi da Muhammad sai dai addu'a kawai. Ya ɗauki Nana ya riƙe ta yana jin daɗi, ya zira mata ido, ƙaunar yarinyan ya shige shi, yana kallon ta, yana kallon fuskan Zara a yarinya, ya rungume ta sosai yana hawaye. Allah sarki. Wani baya taɓa haifan ɗan wani. Ubanki ya yi min abin da ya sa na ji na tsane shi, ya ƙuntata wa mamanki, ya cutar da ita, ni kuma na tsane shi. Ni kuma ɗan Hamza nake cewa a nan zan huta, sai dai mu haɗu a littafi na gaba kawai, littafin mai suna Na Ƙarshe.